Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Fashin Baki. Idan masu kallo ba su manta ba, shirin Fashin Baki shiri ne da yake zuwa muku kai tsaye daga hukumar gidan talabijin ta ƙasa mai magana da harshen Hausa, wato NTA Hausa, a bar alfaharinmu. Shirin Fashin Baki shiri ne da ya saba gayyato muku baki daban-daban daga fannoni daban-daban da tattauna al'amura mabambanta. Shirin da yake baku dama ko zarafi na yin kira kai tsaye daga gidajenku don neman ƙarin haske ko kuma tsokaci a cikin maudu'in da muke tattaunawa. Wannan makon shirin Fashin Baki ya ɗauko muku wani muhimmin maudu'i wanda za mu tattauna a kan shi. Sai dai kafin gabatar da muku maudu'in, sunana Muhammad Sagir Alkasim, kuma ba ni kaɗai ba ne cikin gabatar da shirin, akwai aboki aiki ta.
Jama'a, Aisha Abubakar Muhammad nake cewa barkamu da kasancewa a cikin shirin Fashin Baki.
To a wannan makon za mu tattauna wani muhimmin al'amari ne. Sanin kowa ne cewa ba wani sabon abu ne idan ka ce ana cikin wani yanayi a ƙasar nan saboda irin abubuwan da suka afku ko kuma suka faru. So wannan yanayi da ake ciki, al'umma da dama suna jin raɗaɗin. Kuma gwamnati tana nan tana wani ƙoƙari ko kuma yunƙuri don ganin cewa wannan raɗaɗin fa ya zama labari. Shin wani irin ƙoƙari gwamnatin ke yi da dama daga cikin al'umma ba sani ba? To fa ku tsaya dab da akwatin talabijin ku, don kuwa za ku sani kuma za ka ƙaru kai har ma ka ƙarar. Idan muka kalli wannan al'amarin, akwai wani kuma muhimmin al'amari da na tabbatar shi ma za ka so ka ji yanda abun yake idan ka waiwayi al'amari irin na noma. Musamman ma abubuwan da suka shafi noman rani ko kuma albarkatun ruwa da muke da su a ƙasar nan. Irin yanayin madatsar ruwan da muke da su, da irin tasirin da suke da shi, da alfanun da suke haifarwa, da kuma ƙoƙarin da ita ma gwamnatin take yi don ganin cewa wannan fanni shi ma an ce san barka. Wannan shine maudu'in da za mu tattauna. Amma kamar yadda muka saba a al'adar shirin, za mu kewaya kuma mu kewayo alabashi bayan mun gama inda za mu je sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Bari in haɗa ku da Aisha don ta gaya mana inda za mu fara zuwa. Malama Aisha.
Sagir, ga Abdulrashid Muhammad Kuraye na jiran mu da takaitattun labarai. Abdulrashid, bismillah.
Jama'a, barkanmu da saduwa a wannan lokaci da muke kawo muku takaitattun labarai a cikin shirin Fashin Baki. Ni ne Abdulrashid Muhammad Kuraye zan gabatar da takaitattun labaran. Gwamnan jihar Yobe ya kaddamar da kamfen na gyaran hali don daidaita tarbiyyar al'ummar, musamman ma matasa. Yayin kaddamarwar ya ja hankalin matasa na jihar Yobe da su guji shiga cikin zanga-zanga da suke ta kirarin za su shiga. Mustapha Yusuf Musa ya haɗa mana rahoto.
Sabon shirin mai taken gyara hali wani manufa ne da gwamnatin jihar Yobe ta bullo da shi ganin irin taɓarɓarewa da tarbiyyan matasa da suka yi watsi da al'adu kyawawa da kuma koyarwar addini tsakanin al'umma. Da yake ƙaddamar da shirin, gwamna Mai Mala Buni ya ce tuni matasa suka yi adabo da muhimman tanade-tanaden da addini da zamantakewa har da ma al'adu masu tasiri suka yi, suka rungumi shaye-shaye da wasu baƙin halaye da suka saba wa tsarin al'umma a wannan yankin wanda aka san su da girmama jama'a na gaba da su da son jama'a da taimakekeniya.
Mu kuma muke so mu jawo wa kanmu wani fitina. Duk zanga-zanga da wani zai shirya, mu na nan jihar Yobe da Borno da Adamawa musamman, ya kamata mu gane cewa muna shiga wani irin zanga-zangan Boko Haram ɗin za su iya shigowa cikin garuruwanmu.
Kwamishinan ma'aikatar kula da addini da ɗabaka tarbiyya Yusuf Umar Potiskum da shugaban hukumar Hizba na jihar Yobe Dr. Yahuza Abubakar Hamza da shehin malami daga jami'ar Maiduguri Farfesa Umara duk sun yi tsokaci kan muhimmancin tarbiyya wajen gina al'umma ingantacciya, suna masu gargaɗi jan kunne wa matasa da su guji shiga zanga-zangan da wasu ke ta kiraye-kiraye a kafafen sada zumunta a yi. Taron ƙaddamarwan da shirin gyara halin ya samu halartar ƙungiyoyin matasa, malaman addini, sarakuna, iyayen ƙasa da sauran masu fara'aji cikin al'umma. Daga Damaturu, Mustapha Yusuf Musa, labaran NTA.
Masu razaki a harkar ilimi a matakin farko da suka fito daga jihohi 17 har da babban birnin tarayya Abuja na can jihar Bauchi domin tattaunawa don gano mafita akan matsalolin da suka dabaibaye harkokin ilimi daga tushe. Abdullahi Aminu ya haɗa mana rahoto.
Wannan shine yadda mahalarta taron suka bayyana godiyarsu a dangane da tsare-tsaren da hukumar bayar da ilimin bai ɗaya ta samar wajen ganin ta tsare martabar ilimi a faɗin ƙasar nan tun daga tushe. Wannan tattaunawa dai ana sa ran daga cikin abubuwan da za ta samar shine tsare-tsare ko kuma hanyoyin da jihohin Najeriya za su kyautata dangantakar aiki da al'ummu da kuma masu sarautun gargajiya tare da ƙungiyoyin samar da ci gaba. Tabbatar da cewa tsarin ilimin bai ɗaya a Najeriya yana tafiya yadda ya kamata tare da buƙatar ganin malaman makarantu sun fahimci cewa ba wai samun ilimin koyarwa kaɗai ake buƙata ba, amma har da yadda za su sarrafa ilimin da suke da shi wurin tarbiyyantar da yara da kuma koyar da su, su ne manyan batutuwan da wannan taro na inganta fasaha da ayyukan malamai ya karkata a kai. Abdullahi Aminu ɗauke da rahoton.
An bayyana rashin ilimi da ƙarancin wayewa na ɗaya daga cikin musabbabin rashin cin gajiyar ci gaba na zamani da ake samu wanda al'ummar Fulani suka samu karanci. Shugaban ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Hore ta jihar Jigawa, Umar Kabir Dubantu, ya bayyana haka a yayin da yake kaddamar da wata ƙungiya ta Miyetti Allah Media Forum Kautal Hore da ke jihar Jigawa. Ahmed Muhammad daga birnin Dutse ya haɗa mana rahoto.
An bayyana tsarin da Fulani ke amfani da shi na zama a jeji a matsayin ginshiƙi da yake haifar da rashin ci gaban zamani, wadda kuma yake sa ake barinsu a baya a duk harkokin rayuwa a faɗin nahiyar Afirka. A bisa wannan dalili ne yasa ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Hore ta jihar Jigawa ta kafa ƙungiyar sadarwa da amfani da wayar hannu don ilmantar da al'ummar Fulani akan ci gaban zamani, matsalolin muhalli da kuma ƙalubalen rayuwa a faɗin duniya baki ɗaya. Shugaban ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Hore na jihar Jigawa, Umar Kabir Dubantu, ya umarci 'yan ƙungiyar da su ilmantar da al'ummar Fulani da ke zaune a rigage akan muhimmancin neman ilimin Muhammadiyya da ma na boko.
Ƙalubale na ainihin rashin fahimtar ma ina ne makiyaya, ina ne jejin gwamna. So wannan shine ƙalubalen da Fulani suka fuskanta. Sannan akwai ƙalubale na uku na shaye-shaye kamar yadda na ma bayani a baya. To kaga wannan hakkinmu ne na 'yan ƙungiya mu wayar musu da kai domin su kauce daga cikin wannan kangin da suka samu kansu a ciki.
Ya bayyana cewa duniya tana ci gaba daga gargajiya zuwa ilimin kimiyyar zamani da kuma ƙarin yawan al'umma wanda ke sanya sare dazuzzuka.
Su zo mu taimaka wa gwamnati, mu taimaka wa al'ummar Fulani marasa rauni domin su zauna lafiya, domin ba abin da ya fi komai zaman lafiya. Zaman lafiya is very important. So haka su zo su zama kaman wato kaman kayan aiki ne wanda za su taimaka wa gwamnati da kuma ƙungiya domin al'ummar Fulani su zauna lafiya.
Umar Kabir Dubantu ya umarci 'yan ƙungiyar da su shiga lungu da saƙo na ƙananan hukumomi 27 na jihar Jigawa don ilmantar da al'ummar Fulani, sanya 'ya'yansu a makarantu don ci gaban matasa masu tasowa. Ahmad Muhammad a labarun NTA.
Jama'a, duka duka iyakacin takardun labaran kiran sai in ce a sha kallo lafiya. Sunana Abdulrashid Muhammad Kuraye nake cewa mun lafiya.
A gaishe ka Abdulrashid da takaitattun labarai, sai kuma Rukayya Najahid da labarin kasuwanci.
Barka da warhaka, sunana Rukayya Naja'it, kuma labaran kasuwancin NTA Hausa kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga birnin tarayya Abuja. Mata a jihar Kebbi sun amsa kiran matan shugaban ƙasa Oluremi Tinubu na rungumar noma a harabar gidajensu.
A halin yanzu matan sun ɗauki noma a matsayin sana'a. Wakiliyarmu Salamatu Halliru na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Noman lambu na bayan gida yana ba da fa'idodi masu yawa ga manoma, musamman mata. Wannan ya haɗa da kayan abinci na lambu, rage damuwa, motsa jiki da dai sauransu. Wasu manoman da ke noman lambun bayan gidansu sun ce yana iya zama tushen samun kuɗin shiga mai kyau.
Na shekara 20 da wani abu ina noma. Sannan duk shekara ina noman riɗi, ina noman shinkawa.
Ko ba tsakani da Allah ba, kuma mun yi, kuma mun ji daɗi, kuma muna nan bisa ga yadda muke, insha Allah.
Hajiya Raliya Abubakar, wacce ita ce shugabar ƙungiyar mata manoma, ta bayyana noman lambunta a matsayin wurin farin cikinta, inda take noman ganyayyaki da kayan marmari.
Da noman mata ba a san shi ba. Noma ya kasance maza. In ma an ka je mace da sunan noma, har mamaki aka ji. To alhamdulillahi, yanzu jihar Kebbi mun samu ci gaba 100%.
Ta bayyana noman lambu a matsayin ɗaya daga cikin ginshiƙan da ke inganta iyali idan aka ƙarfafa musu gwiwa. Haka kuma ita ce kan gaba wajen ƙarfafa gwiwar sauran mata da su bunƙasa lambunsu, musamman ta yadda ake fuskantar matsalar ƙarancin abinci a halin yanzu. Daga birnin Kebbi, Salamatu Haliru, labarun NTA.
Ɗinkin hula sana'a ce da aka san maza da yinta, sai dai yanzu an samu sauyin yanayinta a yadda mata ke rungumar sana'a a matsayin hanyar samun abin masarufi. Wakilinmu Hussein Shehu Hussein ya ziyarci garin Kabo tare da duba mana yadda mata ke rungumar sana'ar ɗinkin hula. Ga ci gaban rahoton.
Ɗinkin hula na ɗaya daga cikin tsofaffin sana'o'i wanda a gargajiyance aka san maza na riƙo da shi a matsayin hanyar dogaro da kai. Sai dai kuma mata a garin Kabo sun ɗauki matakin canza wannan tarihi ta hanyar ɗara maza wajen aiwatar da wannan sana'a. Hakan ya bayyana ƙuru-ƙuru idan aka dubi yadda yawaitar mata a gidaje ko a kan hanyoyi suka shagaltu da ɗinkin hula. Kamar yadda bincike ya nuna a garin Kabo, iyaye na tarbiyyantar da 'ya'yansu mata wannan sana'a tun kafin a yi musu aure don tallafawa mazajensu. Irin waɗannan huluna kan riƙi sunaye da ke da ma'ana a al'adance.
Da laulayi, da gidan sarauta, da naƙuda, da tsayuwar maza a ma'auna.
Rukayya Muhammad, ɗaya daga cikin masu wannan sana'a, ta bayyana yadda wannan sana'a take tallafawa rayuwarta.
Na sai akuya kuma duk ta dalilin hula.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah, mun wa 'yan uwa, mun kuma aurar da 'ya'yanmu duk ta sanadin hula.
Muna neman agaji da gwamnati za ta taimaka mana ko a ɓangaren jari ne da taimaka mana gaskiya saboda wannan yanayin lokaci.
Matan sun yi kira ga masu ruwa da tsaki da sama musu kayan zamani da za su inganta kasuwancinsu. Hussein Shehu Hussein, labaran NTA.
Labaran kasuwancin NTA Hausa kenan na wannan mako, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu. Ni Rukayya Naja'it nake cewa ku huta lafiya.
To madalla Rukayya da Ja'it, a masu kallon mu kuma yanzu shirin zai ci gaba ka'in da na'in. Kamar yadda muka labarta muku a farkon shirin ga irin maudu'in da za mu tattauna a kan shi, don ƙara fahimtar maudu'in bari in haɗa ku da Ahmad Umar Kudan don jin wannan matashiya. Ahmadu, gare ka.
Tun lokacin da aka fara fuskantar tsadar rayuwa da kuma matsin tattalin arziki a wannan ƙasa, gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta tashi haikan domin ɗaukar matakai da za su kawo ma al'umma sauƙi. Sai dai abin da ya fi cimma al'umma tuwo a ƙwarya a wannan lokaci shine na tsadar kayan masarufi, musamman ma kayan abinci.
Tashin gauron zaɓen abubuwa komi na ɗaga hankali, amma ba abin da ya kai irin gero, masara, dawa, don suna an nomanmu na gado, mu muke noma su mu sarrafa su, babu wani abu da ɓoye gare su gare mu.
Komai ka sayi yau yanzu an jima ka to ba haka ba ne. Duk abin da aka sayi na abinci yanzu in ka sai shi yanzu to zuwa an jima ba sai ya ƙara kuɗi.
Mutane suna cikin wani hali wanda babu abin da za a ce illa a ce Allah Ubangiji ya sauwaƙa shi kawo mana ceto.
Duba da wannan hali da al'ummar Najeriya ke ciki, ya sanya gwamnatin tarayya raba tirela 20 na shinkafa ga kowane jiha, haɗa da babban birnin tarayya Abuja.
Shi yasa ne gwamnati ta Ɗauki mataki na farko. Wannan mataki na farko shine a tabbatar da kowace jiha an ba ta abinci, wato truck, wato trailer kenan guda 20. Kuma ba wai an tsaya a nan ba ne, wannan mataki na farko ne da aka ɗauka. Bayan an yi wannan, in Allah da za a ci gaba. Abin da ake so shine a samu yalwan abinci, wahalhalun da mutane suka shiga saboda rashin abinci ko kuma ƙarancin abinci ya kasance cewa an rage shi.
Baya ga raba wannan tallafin kayan abinci ga marasa galihu, gwamnatin za ta ci gaba da tallafa a ɓangaren aikin gona domin samar da isasshen abinci a ƙasa.
Akwai kuma kuɗaɗen da ake zubawa a ɓangaren noma don a tabbatar da ma an noma abincin ma tukunna. Ba bai kamata ba a ce kullum muna zuwa ana tsammanin wai a shigo da abinci waje. Kuma ana kuma ƙara ɗaukan matakan tsaro domin a tabbatar da wato manoma sun koma gonakansu sun yi noma domin wannan abinci yalwanta a ƙasarmu baki ɗaya.
Domin samar da sauƙi ga halin da ma'aikata ke ciki, gwamnatin ta amince ta ba da naira 70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi a wannan ƙasa.
Tsaya a kan naira 70,000, wanda shine kamar mafi ƙarancin albashi wanda kuma shi mai girma shugaban ƙasa, wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, zai kai ma majalisa domin su amincewa. Wannan babban al'amari ne. Kuma akwai wani doka da ya ce duk za a riƙa wato irin wannan muhawara kowace shekara 5. To shugaban ƙasa ya ce ya gana ganin kamar shekara 5 ya yi tsawo a riƙa yin wannan muhawara wato kowane shekara 3. Wato ma'ana kafin a ce sai an kai shekara 5 sannan a sake kaiwa wani sabon matsayi akan mafi ƙarancin albashi, yanzu kowane shekara 3 za a riƙa wannan.
Wannan na daga cikin tarin matakai da gwamnatin ke ɗauka domin samar da sauƙi ga al'ummar Najeriya.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Ko kamar yadda kuka ji, don mu ji ainihin wato magana daga bakin masu ita, ma'ana shine mu gabatar muku da bakon da muka gayyato muku don yi mana fashin baki a cikin maudu'in da muke tattauna. Bari haɗa ku da Aisha don ta gabatar mana da bakon namu.
Masu kallo, babban bakon namu shine ministan ƙasa a ma'aikatar albarkatun ruwa da kuma tsafta, wato Bello Muhammad Goronyo. Ranka daɗe, barka da zuwa shirin Fashin Baƙi.
Barka ka dai, Malama Aisha.
To ranka daɗe, duba ga irin shimfiɗar da muka yi da kuma rahoton shimfiɗar da muka kalla yanzu, sanin kowa ne cewa tabbas ana ɗan fuskantar wani yanayi a wannan ƙasa wanda kowa ya yarda da haka. Sai dai da dama daga cikin al'umma ba su san irin ƙoƙari ko kuma yunƙuri da gwamnati take yi don ganin cewa wannan abin ya zama abin da ake kira labari ba. Mun ji dai wasu, don haka duba ga cewa kai ɗaya ne daga cikin wanda suke halartar majalisa ko kuma ɗan majalisa na zartarwa, ya kake ganin wannan ƙoƙarin da gwamnati ta yi, ko kuma wace fuska ka hange shi a matsayinka na ainihin wato ɗaya daga cikin wanda suka ƙudurci wannan ƙudurin?
Masha Allah, masu kallo da saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Alal haƙiƙa wannan maudu'i da ake gabatarwa a yau maudu'i ne wanda ke da muhimmancin gaske ga al'ummar Najeriya, musamman duba da kamar yadda aka ce kuma muka sani cewa mutane al'ummar Najeriya suna cikin ƙuncin rayuwa, akwai matsi na tattalin arziki. Wannan al'amari ne wanda wannan gwamnati mai ci yanzu ƙarƙashin jagorancin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ta zo ta tsinci kanta a ciki, wanda kuma a matsayinmu na gwamnati, mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya tashi tsaye a gadan-gadan domin ganin cewa wannan matsala an kau da ita. An ɗauki matakai na rage wannan raɗaɗin wannan matsi da ake ciki a daban-daban kuma ɓangarori daban-daban, kama da matsalar abinci wanda ita ce tafi shahuwar kowane jinsi na al'umma. Kamar yadda muke iya gani a cikin ƙudure-ƙuduren mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu cewa food security, wato samar da Wadataccen abinci ga al'ummar Najeriya shine kashi na farko a cikin ainihin muradun shi guda takwas da ya gabatar ma 'yan Najeriya. Kuma mu a matsayinmu na ainihin masu taimaka masa gudanar da wannan mulki, alal haƙiƙa kowace ma'aikata ta fito da abubuwa daban-daban waɗanda za ta yi ga cewa ta taimaka domin an saukar da wannan nauyi da al'ummar Najeriya suka ɗora mana. Abin da ya shafi ainihin taimako ko kuma abubuwan da gwamnati take yi domin rage matsi na tattalin arziki ko kuma na tsadar rayuwa sun haɗa da abubuwa da dama. Na farko dai akwai wannan kusan in ce tirela 20 da aka baiwa gwamnatocin jihohi domin su je su raba wa al'ummarsu domin a rage wannan matsi. Sannan akwai tallafi da ake basuwa lokaci-lokaci ga gwamnoni domin ganin cewa sun amfani al'ummarsu. Sannan wannan karo na farko da kusan allocation ɗinmu ya ƙaru da kusan ya kusan linka bisa ga lokacin da muka zo a wannan gwamnati. Da za ka ga za a raba ƙila bai wuce biliyan 600 da wani abu, yanzu ana maganar tiriliyan da kuma ɗaruruwa sama, wanda yake wannan kuɗaɗen idan gwamnoni suka yi amfani da su ta hanyar da ya dace zai rage raɗaɗi ƙwarai da gaske. Sannan akwai wani tsari da aka fito da shi na matasa, musamman 'yan makaranta na jami'o'i da sauransu, waɗanda an buɗe portal za a riƙa ba su ainihin bashi domin su kammala karatunsu ba tare da wahala ba. Wannan ya sa ɗan talaka zai iya zuwa makaranta shi karatu, sa'an nan ya rage ma uwaye ainihin burden, wato wahalar da suke ɗauka ta yara. Sannan kuma zai sa yara waɗanda suke da basira su iya showcasing ko kuma su iya yin hazaƙa a fannoni daban-daban na rayuwa. Sannan yanzu ba da daɗewa ba mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ƙara kuɗin albashin ma'aikata zuwa naira 70,000 ga kowane ma'aikaci, kuma zai ci gaba da review ko kuma in ce zai ci gaba da duba wannan albashin bayan shekara 3, saɓanin inda aka fito ake zaunawa haka nan ba diba irin yanayin da al'umma suke ciki. Baya ga wannan akwai hanyoyi da tituna da ake ta yi domin a buɗe ƙasar, a samu layin hanyoyin da za a gudanar da sufuri na ainihin mutane suna iya tafiya daga wannan ɓangare zuwa nan ɓangare domin a kyautata mu'amaloli da kuma hanyoyin da za a ci gaba da buɗe kasuwanci. Haka kuma idan aka dibi fannin noma musamman, za a ga cewa wannan gwamnati ta mai da hankali ƙwarai da gaske ga abin da ya shafi samar da iraruwa ingantacci, samar da takin zamani a cikin lokaci da kuma samar da magunguna na kashe ƙwari da sauransu, domin da kuma shigowa kamfanoni da masu saka jari daga ƙasashen waje domin su tallafa ma gwamnati a bunƙasa wannan ɓangare na noma domin mu iya ciyar da kanmu. Wannan ƙasa kowa ya sani kafin yanzu noma ne yake riƙe da ita, kuma arewa ita ce take riƙe da noman. Amma saboda matsaloli da suka shigo da yawa, mutane sun yi rauni, babu kuɗi hannunsu, sannan ga matsalar tsaro, abubuwa sun takura ƙwarai da gaske. To yanzu gwamnati tana ƙoƙarin ganin cewa an shigo da kamfanoni waɗanda suke iya saka jari a ta fannin noma domin ganin cewa an bunƙasa wannan noma domin ƙasar ta zama tana iya ci da kanta kuma har ta ba da tallafi zuwa wasu ƙasashe da ke kewaye da mu. Domin kowa ya kalli Najeriya ya san Najeriya ƙasa ce wacce take ita ce babba a nafiyar arewa Afirka, kuma sannan a arewa maso yamma tana zagaye da ƙasashe ƙanana waɗanda suke kusan du rayuwarsu da komai ya ta'allaka ne ga Najeriya. Don haka akwai buƙatar lalle mu tashi tsaye domin ganin cewa mun mara ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a goyon baya domin ganin cewa an cimma waɗannan muradu. Ba da daɗewa ba Shugaban ƙasa ya ƙirƙiro da wata ma'aikata wacce take kula da harkar dabbobi, za ta kula da harkar dabbobi. Wannan abu ne wanda idan Allah ya taimake mu ya tabbata aka ɗabbaƙa shi, to zai buɗe harkar noma sosai da sosai. Noman kuma ga dabbobi nan za a yi amfani da ainihin by-product ɗinsu, wato domin yin takin zamani ingantacce wanda za a sa ma gonaki, wanda ba zai gurɓata ainihin ƙasanmu ba. Domin mafi yawancin takin da ake shigowa da shi za ka zo ka tarar da yana ma lalata ƙasar da ake amfani da shi. Amma idan aka yi tsari na ƙwarai ga waɗannan ainihin kiwon dabbobi da za a yi, to za a iya ajiye su inda za su iya yi a haihuwa, a riƙa cire naman, a yi safarar shi zuwa har ƙasashen waje. Kuma za a iya samun abin da bature ke kira value addition, domin za a samu waɗanda za su yi kiwo, za a samu waɗanda za su ci da su, za a samu waɗanda za su yanka dabbobin, za a samu waɗanda za su yi packaging ɗinsu da dai sauransu. Kuma a ma'aikatar Na'am.
Honorable, ban katse ka ba, bayanan suna da yawa.
To.
Wato shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi ƙoƙari matuƙa ganin ya tausaya wa al'ummarsa an rage raɗaɗin halin da ake ciki. Na baya-bayan nan shine raba shinkafa tirela 20 ga kowace jiha, inda kuma rabon ma har ya biyo da gargaɗi, inda shi shugaban ƙasa ya ja hankalin gwamnoni da su tabbatar sun raba wa al'ummarsu. A ina aka kwana dangane da haka?
Alhamdulillahi, wannan wani ɓangare ne kaɗan na cikin irin tausayawa da mai girma shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ke yi ma al'ummarsa, musamman duba da ganin matsi na rayuwa da al'ummar Najeriya suke ciki. Ya yi shawarar cewa bari ya ba da wannan tallafi ga gwamnoni domin a tabbatar da cewa an kai ma al'ummar Najeriya a ɗauki domin ganin an rage raɗaɗi da suke fuskanta a halin yanzu. Wannan babu ko shakka shugaban ƙasa ya lashe takobin duk gwamnan da ya karkata wannan akalar waɗannan abincin zuwa wani wuri, to lalle zai ɗanɗana aya zaƙi, wanda yake ba ƙaramin ainihin tallafi ba ne a tarar da magidanci wanda yana neman abin da ya ci a kai mai buhun shinkafa domin ya taimaki al'umma shi, ya taimaki iyalin shi. Kuma wannan ya ƙara jawo hankalina da cewa shugaban ƙasa ya sa su kansu jami'an tsaro na ciki na farin kaya su tabbatar da cewa sun ci gaba da kula, suna bibiyar wannan al'amari, musamman rabon wannan kayan abinci, cewa ba a juya akalar shi ba. A takaicen takaitawa dai, wannan tallafi yana ɗaya daga cikin tallafin da mai girma shugaban ƙasa ke yi domin ganin cewa an sauƙaƙa ma al'umma. Bayan shi akwai tallafi da aka fito da shi ma na da ake ce ma palliatives ko kuma social intervention da ake yi, wanda mutum yana gidan shi zai ga alert na 50,000 ya shigo cikin account ɗin shi ko kuma abin da ya fi haka, domin ganin cewa an rage raɗaɗi. Ni jiha ta, jihar Sokoto, ina cikin waɗanda muka fara ganin wannan tallafi ya shigo, kuma har na yi bayani cewa sauran jama'a su ci gaba da dubawa domin ganin cewa su ma sun amfana da irin waɗannan tallafi. Irin waɗannan tallafi da aka fara suna da yawa. Mahi yawancin mutane ba su san yadda suke accessing ko kuma suke iya samun wannan abun ba. Akwai buƙatar a samu horaswa da faɗakarwa sosai domin ganin cewa al'umma sun amfana domin rage raɗaɗi na wannan fatara da mutane suke fama da shi a halin yanzu. Kuma wannan fatara da ake fama da ita gaskiya ba Najeriya kaɗai ba ce, akwai ƙasashe da yawa. Muna tafiye-tafiye, mun san abubuwan da ke gudana a ƙasashe, amma mu dai a ƙasanmu Najeriya, tun da yake Allah ya ɗora mana nauyin al'umma, kuma shugaban ƙasa, Allah ya ba mu shugaban ƙasa wanda yake jajirtacce kuma ɗan siyasa wanda ya ga jiya ya ga yau, to shirye muke da duk irin gudunmuwa da duk irin faɗi tashin da za a yi mu ga cewa mun amfani al'ummarmu, domin mu dama tare da al'umma aka gane mu. Grassroots politicians muke tun daga ainihin polling union har zuwa ward, har zuwa local government, har zuwa jiha. Babu inda ba mu shiga ba, babu mukamin da ba mu riƙa ba, kuma muna nan tare da jama'a mu, muna tare da al'ummar mu. Duk abin da ya dame su ya dame mu, duk baƙin cikin da suke ciki Baƙin cikinmu ne, farin cikin su farin cikinmu ne. Don haka ba za mu iya barin al'ummar mu, muna tare da su, kuma za mu ga cewa duk taimakon da ya kamata mu yi mun taimaka shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu muradunsa sun ya cin musu da yarda Allah.
Mai girma minista, zan so ka ɗan ƙara haske akan wannan magana da ka faɗi. Duba ga da dama daga cikin al'umma, musamman ma gabar da kake magana akan yadda mutum kawai yana tsaye zai ga tallafi na 50,000 ko kuma fiye da haka a cikin wayar shi. Da dama daga cikin al'umma fa ba san hakan ta faru ba, ko kuma ya hakan take faruwa, ta ya za a yi. Shirin Fashin Baki shiri ne da mutane, kamar da ka ce kai grassroots politician ne, ma'ana shine ɗan siyasa ne wanda kuka fara tun fil azal ko kuma tun daga ƙasa ko kuma tun daga tushe. Wani ƙoƙari za ka yi don labarta ma ɗumbin masu kallon mu ta yanayin yadda za a ke iya moriyar wannan gaba ta tura saƙo ko kuma kuɗaɗe a wayarka kawai sai dai ka gani?
A wannan portal ne aka buɗe a ƙarƙashin ministry ko kuma in ce ma'aikatar Trade and Investment, wanda wannan portal ɗin ana generating ɗin bayanai ne na mutum, musamman abin da ya shafi sunansa cikakke da BVN number ɗin shi da account number ɗin shi da location ɗin shi. Wannan su ne mahiyancin bayanai da ake buƙata. Kuma idan aka samu wannan bayanai, to yana gida zaune zai ga wannan alert ɗin. Sannan akwai shi kuma ɓangare na kasuwanci, wanda shi kuma mutum na iya samun 500,000, miliyan 1 ko abin da ya fi haka. Shi ma portal ne. Mahi yawancin matsalar da muke fuskanta a arewa shine wani ma bai ko damu da ya buɗe account ba, wani ma bai ko damu da BVN ba.
Haka, gaskiya.
Waya wannan in mutum ya yi, in ka ce mishi ya je ya rijistar ta, to matsala ce. Za ka iya ganin yau ya kira da wani layi, gobe ya kira da wani layi, jibi ya kira da wani layi, babu bayani cikakke.
Gobe.
To akwai buƙatar musamman hukumomi da ƙungiyoyi na al'umma na sa kai su yi ƙoƙari su tabbatar da sun yi bayani ga al'ummomi. Waɗannan abubuwa da waɗannan bayanai suna da amfani, saboda akwai abubuwan da duk yanda ake so su kai gare ka, idan babu irin waɗannan bayanai to ba za ka iya samun su ba. Don haka akwai buƙatar faɗakarwa, akwai buƙatar ilmantarwa na al'ummarmu domin su samu irin waɗannan tallafi da wannan taimako da shugaban ƙasar Najeriya ke yi ya kai ga al'umma. Ko ba yadda za a yi ya kai gare su ba tare da, ina gaya maka, ni na sha daga sosai kafin al'umma ta su shigo cikin wannan tsari.
Tsari.
Dalili shine za a je a rubuta sunayen mutane. Wani za ka ga ma sunan shi bai yi daidai da BVN number ɗin shi ba, sai mun koma. Wani za ka ga bank account ɗin shi dormant ne shekara da shekaru, ya ma ta mutu ne. Wani za ka ga ma bai ko taɓa buɗe account ba, shi babu ruwan shi ma da banki. So kaga irin waɗannan abubuwa suna cikin abubuwan da ke jawo mana tarnaƙi, sai ka ji ana cewa gwamnati ba ta komai, bayan ga kuɗaɗe nan line suna kwance ba a iya accessing ɗinsu saboda irin waɗannan abubuwa. Don haka akwai buƙatar irin waɗannan ilmantarwa domin al'umma musu amfana.
To kafin mu fita wannan gabar, wannan bayanin da kai yana da muhimmanci, wanda ƙila da a ce irin waɗannan bayanan suna taɓuɓɓugowa yanda ya kamata, da musamman ma arewacin Najeriya ba mu fuskanci wannan ƙalubale ba kamar yadda ka faɗi yadda muke yi. Duk abin da muka fi sani shine fanni na kasuwanci da noma. A cikin bayanin ka kayi bayani irin ƙoƙarin da aka yi na manoma. Bari mu ɗauki na kasuwanci. Duba ga cewa da dama daga cikin 'yan kasuwa, bisa ga yanayin da ake ciki yanzu, wasu ma daga cikinsu sun rasa kasuwancinsu saboda jarin ya kasa. In ka sai da, kana sai da abu ₦1,000, ka je ka sayar da shi ₦1,000, ka dawo ba ma 1,000 ba za ka iya sayan wannan abun ba. Wani ƙoƙari gwamnati take yi musamman ma ga ƙananan 'yan kasuwa don su ma sun ga cewa sun fita daga cikin wannan yanayi da ake ciki?
Gaskiya ne wannan bayani naka ƙwarai da gaske. Gwamnati ta mai da hankali ƙwarai da gaske ga abin da ya shafi manoma da amin kasuwanci musamman, domin kasuwanci shine yake bunƙasa tattalin arzikin ƙasa kuma shine ke samar da aikin yi ga al'umma. Musamman idan ka dubi yawan ma'aikata a gwamnati da waɗanda suke ɓangaren kasuwanci, za ka tarar da mahi yawanci kashi kusan 70% za ka tarar da ma'aikata ne, I mean, 'yan kasuwa ne ke bayar da wannan taimako na ganin an samu ma mutane aiki.
Kasuwa. Taimako.
Wannan aiki zai iya kasancewa kamfani ko kuma wata masana'anta ko wani abu dai mai kama da wannan. Gwamnati kaɗai ba za ta iya ɗaukar kowa aiki ba. Yanayin da ake ciki, musamman yawan al'umma da ke Najeriya kusan mutum miliyan 200, fiye da 200, wanda kaga kenan ashe akwai ƙalubale. Amma abin da gwamnati ke ƙoƙarin yi shine ta ba da yanayi mai kyau wanda za a iya yin kasuwanci. Yanayin nan yana da ɓangarori daban-daban. Na farko, akwai banki na 'yan kasuwa wanda za a iya accessing kuɗaɗe domin jama'a su yi kasuwanci kuma ba tare da dogon ruwa a ciki ba wanda zai wahal da mutane ba za su iya yin biya ba. Na farko kenan. Na biyu, akwai gina abin da muke cewa infrastructure a turance, wato hanyoyin sufuri, musamman abin da ya shafi buɗe garuruwanmu. Yanzu ba da daɗewa ba akwai tituna da ake yi Lagos, Badagry, Sokoto Ilela Road, wanda zai crossing ɗin ko zai shiga wajen jiha bakwai. Zai fara daga Sokoto, ya shiga Kebbi, ya shiga Kwara, ya shiga Niger, sorry, ya shiga Niger, ya shiga Kwara, ya shiga Ogun, ya shiga Oyo, ya shiga Lagos. Jiha bakwai zai shiga. Wannan titi ne wanda tun lokacin Shagari aka fara tunanin shi amma ba a aiwatar ba. Shine yanzu za a yi. Kusan an riga an fara, kuma an fara magana, kuma an yi awarding contract, za a je insha Allah ba da daɗewa ba a yi ground breaking ceremony. Akwai super highways ɗin da ake yi a wajajen Lagos zuwa su Calabar, da coastal highways da za a yi daga Calabar, daga Lagos zuwa Port Harcourt da dai sauransu. Akwai tituna wayanda za a buɗa daga Kaduna zuwa su Bauchi, Jos, ina ne, Maiduguri da sauransu, wayanda za a bubbuɗe tituna ya zan a samu hanyoyi na sufuri. Wannan shine babban abu. Sannan na biyu, akwai magana layin dogo wanda ake shimfiɗawa, wanda yanzu mun sani cewa ana nan ana shimfiɗa layin dogo daga Kaduna zuwa Kano har zuwa Maraɗi. Wannan ba da daɗewa ba za a kammala shi. Akwai sauran ayyuka na layin dogo da a tafe da waɗanda aka yi commissioning a kudancin Najeriya. Baya ga wannan, zai taimaka ƙwarai da gaske wajen rage ma titunanmu wahala. Domin kayan da ake ɗaukowa ana bin titunanmu su suke kashe titi. Sai kasance titi bai iya yin wani ƙarko. Amma idan aka sa su ta layin dogo, to titi na daɗewa idan motoci ne kawai suke bi waɗanda ba su da kaya. Sannan akwai waɗannan tituna namu waɗanda ake yi yanzu daga Abuja zuwa Kaduna, daga Kaduna har zuwa Sokoto, suna nan ana yi, kuma wannan zai ƙara buɗe kasuwanci ƙwarai da gaske. Sannan babban abu shine maganar tsaro, wanda gaskiya shine ke cin tuwo a ƙwarya ga duk irin waɗannan tsare-tsare da gwamnatin tarayya take da su. Ba ka iya zuwa noma, ba ka iya zuwa kasuwanci, ba ka iya zuwa makaranta ma, wannan ba ka iya mu'amala, tafiye-tafiye, zirga-zirga, saboda koyaushe ana cikin tsoro.
Tafiye-tafiye.
To mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi ƙoƙarin cewa lalle za a inganta tsaro, a samar da tsaro domin al'ummar Najeriya su samu walwala, a bunƙasa kasuwanci da sifiri da sauransu. Wanda yake ko shekaran jiya ba da daɗewa ba, jiya jiya ma ya yi mitin da duka jami'an tsaro cewa su haɗa kansu wuri guda, A yi coordinating. Wato abin da ke babban matsala shine rashin wannan haɗin kai wuri guda, a yi coordinated abun nan effort ko kuma ƙoƙari, a yi yunƙuri, a yi ƙoƙari lokaci guda. Lokacin da duk aka ce ga wuraren da ake tsammanin matsala, to ya kamata ya zan 'yan Air Force na nan, sannan ground troops suna ƙasa.
Sojojin sama da na ƙasa.
Na ƙasa, wanda idan wayancan na sama suka yi attack, to wayannan na ƙasa za su bi. To sai ya kasance kowa ya ja daga shi kawai gurin shi. So yanzu shugaban ƙasa ya yi ƙoƙarin haɗa su wuri guda, da soja, da 'yan sanda, da civil defense, da immigration, da custom, da su kansu sojoji, da Air Force, da dukkan gaba ɗaya, a ga cewa duk abin da aka iya yi a yi domin ganin cewa an shawo kan matsalar tsaro. Kuma wannan matsalar tsaro ba ana nuhin tsaro da ake wajajen da ake samar da man fetur ba kawai. Har nan arewa akwai ƙoƙari da ake yi ƙwarai da gaske na ganin cewa an hito da cikin wannan matsala. Ko babu komi, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba arewa wannan haƙƙi, domin minista kacokan na tsaro, kusan duk ministocin ma guda biyu, da minista da ministan ƙasa, dukkan su 'yan arewa ne, guda ɗan Jigawa, guda ɗan Zamfara. Kuma insha Allahu ni na sani suna nan suna iyaka ƙoƙarin su na ganin cewa an haɓaka a ainihin tsaro a cikin ƙasar Najeriya, musamman arewa inda wannan abin ya fi ƙamari.
Sannan
Yawa.
Kana bayani dangane da irin taimakon da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Sai ina so in dawo da shi kan maganar cike-ciken nan. Wannan shiri al'umma ke kallon mu.
Haka.
Mutane da yawa da ba su san da wannan tsari ba.
Haka.
Bayan al'umma akwai su kansu shugabanni, tun da ka ce za a turo maka, za ka ga BVN bai yi ba, sannan account number bai yi daidai ba. Kuma ta haka ne kaɗai al'umma za su sani. Amma sai shugabannin al'umma sun shiga ciki. Kasancewarka a ciki shi ya kawo al'ummarka suka amfana da wannan abu. Wani kira za ka yi wa jagororin al'umma na ganin cewa su faɗakar da al'ummarsu dangane da wannan tsari da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi? Tsare-tsare ne kala-kala ga shi nan, kuma wani ma bai sani ba. Na san masu kallo da yawa sai yanzu suke jin irin wannan ƙarin tsarin da ake yi.
To.
Na ganin an kyautata rayuwar al'umma, musamman 'yan arewa, tunda noma ita ce dai tushen arziki. An ce na duke tsohon ciniki, kowa ya zo ita ya sa. Amma maganar tsaro na kawo matsalar noman nan. Amma shugaban ƙasa wani tsari yake nan ganin ya bunƙasa ɓangaren noma, duba da matsalar tsadar taki da shiga gonan ma gabaki ɗaya?
To, alhamdulillah, kamar yadda kika yi bayani, Hajiya Aisha, wannan fa matsala ta ainihin abin da ya shafi wayar da kai, wannan ba hakkin mutum ɗaya ba ne, hakkin al'umma ne gaba ɗaya. Amma dai ya dogara kacokan gare mu, mu da muke jagoranta al'umma. Jagoranta kuma a kowane irin fanni. Ma'aikacin gwamnati ne kai, Allah ya baka iko cikin dukiyar al'umma ka samu ilimi har ka zo inda kake. Zaɓaɓɓe ne kai, ko sanata ne, ko ɗan majalisar tarayya ne, ko ɗan majalisar ko jiha ne, ko kuma shugaban ƙaramar hukuma, ko kansila, ko ma menene kai, ko kuma shugabannin al'umma, sarakuna ne, shugabannin al'umma ne, da dai sauran ƙungiyoyi na sa-kai. Yana da kyau mu tashi tsaye mu ga cewa mun ilmantar da mutanenmu ƙwarai game da irin waɗannan abubuwa da kuma tsare-tsare da gwamnati take yi, da kuma yadda za a yi al'ummar su amfana. Dalili shine idan aka fito da tsari ya kasance mu ba mu tashi tsaye ba, muka yi key in, muka shiga, to wasu al'ummomi za su shiga kuma su za su samu, kaga an bar mu baya. Don haka wajibi ne a kanmu a matsayinmu na jagorori, shugabannin al'umma. Dama an ce sayyidul qaumi hadimuhum, wato mai ma jama'a abun jagoran jama'a mai musu hidima.
Wato dole mu tashi tsaye mu ga cewa mun sauke nauyin da aka ɗora mana. Shugabanci a ainihin wani nauyi ne aka ɗora maka, al'umma suka ɗora ma, kuma don kana iya aka ɗora ma, kuma dole ka tashi tsaye ka ga ka sauke shi. Don haka ina kira ga dukkan 'yan uwana shugabanni da duk inda suke a kowane mataki su tabbatar da cewa sun jajirce, sun tashi tsaye, sun sauke wannan nauyi da iliminsu da matsayinsu da kuma aljihunsu, domin ganin cewa sun sauke wannan nauyi da al'umma da kuma Allah ya ɗora musu. Domin kowane matsayi da aka ɗora maka to abin tambaya ne gobe kiyoma sai ka yi bayanin shi. Don haka ina kira gare mu da mu tashi tsaye mu ga cewa mun ci gaba da ilmantar da mutane, mun ci gaba da faɗakar da su domin ganin sun ci cewa sun fito daga cikin ƙangi na rayuwa da suke ciki.
Mai girma minista, a lokacin da kake bayani akan ƙoƙarin da kuma mafi yawanci matsalolin da 'yan arewa suka fi fuskanta shine wurin bayar da tallafin nan da dama ba su san yadda ake yi ba da kuma yanayin da ake yin shi. A cikin bayanin ka bayyana mana cewa akwai wani ƙoƙari da gwamnati take yi musamman ma na tallafa ma ɗalibai don ganin masu shiga manyan makarantu don ganin sun samu ainihin wato tallafi ko kuma bashi ta yadda za su biya kuɗin makarantarsu, ba ma biyan kuɗin makaranta ba, har abin da za su iya ci su sha ko kuma wurin da za su kwanta ba tare da an samu wani matsala ba. Kamar yadda ka faɗi, da dama fa daga cikin 'yan arewa, idan ka duba waɗanda suke ciccika waɗannan abubuwa ko kuma portal ɗin da kake magana a kansu, kashi 80 za ka ga ba 'yan arewa ba ne. Akwai wani ƙoƙari da kuke yi don ganin cewa 'yan arewa sun amfana da wannan al'amarin? Kamar yadda na faɗi cewa wannan shiri shiri ne da talakawa sosai ke kallon shi na ƙasa-ƙasa. Zan so ka ɗan yi ƙarin haske ga wannan saboda masu kallon mu su san yadda ake yi kuma su ma su amfana da irin wannan tsarin.
To, alhamdulillahi, wannan shiri shiri ne da aka fito da shi kwana-kwanan nan. Yana cikin ƙudurori da muradu na shugaban ƙasa tun ran da ya shigo cikin gwamnati aka zaɓe shi aka rantsar da shi. Ganin cewa la'akari da cewa talakawa da yawa waɗanda Allah ya ba basira wato ba sa iya karatu saboda matsi na tattalin arziki na talauci. Za ka ga yaro yana da basira sosai da hikima, amma ba zai iya biyan kuɗin makaranta ba. Ba ma iya biya kuɗin makaranta, ya kai kanshi ma makaranta ba zai iya ba. Wani za ka ga yana iya jurewa ya je ƙila ya kabu kabu ko acaɓa ko ya yi wanki da guga ko ya yi wani abu makamancin wannan domin ya ga cewa ya riƙe kanshi. Wani kuma ba zai iya ba. To domin a samu ganin cewa an samar da yanayi mai kyau ga ɗalibai sun yi karatu, shi ne sa shugaban ƙasa ya yi tunanin wannan shiri kuma ya fito da wannan tsari. Kuma alhamdulillahi, duk mai bibiyar kafofin watsa labaru da kafofin sadarwa na zamani zai ga cewa shugaban ƙasa ya yi bikin ƙaddamar da wannan shiri, kuma har an yi zaɓi wasu jami'o'i waɗanda za a fara pilot program, wato na gwaji da su, wanda kusan an fara kenan. Haka ni kira da nake yi shine a ƙoƙari mutanenmu su je wannan hukuma wadda shugaban ƙasa ya kafa da kuma jami'o'insu su yi bincike isasshe cikakke domin ganin cewa sun amfana da wannan shiri. Wannan babu ko shakka shiri ne wanda zai taimaki al'ummarmu kuma zai ƙara haɓaka ilimi da bunƙasa shi a cikin al'ummominmu. Don haka kada mutane su warganta, kada a yi wasa. Zai taimaka ƙwarai da gaske wurin taimaka ma Arewaci musamman, domin mu ne aka bari baya wajen ilimi, musamman ilimi wannan na zamani. Idan ka dubi jami'o'i da suke arewa, musamman private jami'a, in ka dibi private universities waɗanda suke arewa, jami'o'i masu zaman kansu, alal misali, za ka tarar da cewa jiha guda ƙila ta Ogun duk ta yi yawan duk jami'o'i private jami'o'i masu zaman kansu a Najeriya, a arewacin Najeriya.
jami'o'i masu zaman kansu,
Mun yi wannan ƙididdiga domin wannan ba ƙaramin tsari ba ne wanda idan an taimaka yawan waɗannan makarantun ne to zai ƙaro ilimi sosai, zai bunƙasa ilimi. Kuma wannan ilimi da ake ta magana dole mu neme shi domin zamani ne ya kawo shi. Har yanzu akwai al'ummomi da ba su koyar da ma maganar karatu ba. Kaga wannan ba ƙaramin ci baya ba ne gare mu. Don haka akwai buƙatar malamanmu da shugabannin al'umma da kuma sarakuna a tashi tsaye a ga cewa an wayar da kan mutane, an ilmantar da mutane. Wasu ƙasashe ana ta ganin abun nan, za ka zo ka tarar da wasu ƙasashe ba a ƙarƙashin bishiya ake ɗaukar karatu, ba ma structure ke da akwai ba, ba structure ke da akwai ba ta azuzuwa da sauransu, amma suna karatu. Ba zan so in faɗi ƙasashen ba, amma dai suna nan ƙasashen kuma na arewa, na kusan in ce Afirka ne, suna kewaye da mu wasunsu. Za ka zo ka tarar da, amma ka dibi quality na karatunsu saboda an dage. Don haka akwai buƙata a dage a ilmantar da mutane domin zamani ya zo da cewa dole sai mun ilmantar da al'umma sannan al'umma za ta ci gaba.
To ranka ya daɗe, kafin mu je hutun rabin lokaci, kwana-kwanan nan ko kuma mun ji a baya ɗaya daga cikin ƙoƙarin da ainihin wato gwamnati take yi don ganin ta rage wannan raɗaɗin shine na buɗe iyakoki na ƙasar nan ko kuma shigo da abinci, a rage cire tallafi a cikin, ba tallafi ba, cire haraji a cikin wasu ainihin wato abubuwan da ake shigowa da shi. Me za ka ce game da haka?
To, kamar yadda duk muka gani kuma muka sani, shugaban ƙasa saboda tausayawa da yake wa al'ummar Najeriya ya ce a cire haraji ga wasu kayayyaki na masarufi da suke shigowa domin a rage ma 'yan Najeriya wahalhalu na Najeriya da suke fama da su. Amma ya kamata mu a matsayinmu na 'yan Najeriya kuma mu dibi wannan taimako da hoɓɓasa da yunƙuri da ƙoƙari da jajircewa da dagewa da mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ke yi ga al'ummarsa, su kuma 'yan kasuwa su tausaya ma al'umma. Abin da ya sa nake faɗa haka shine yanzu an cire haraji, an shigo da kayan masarufi, amma ɗan kasuwa ya ƙi rage ko ƙwandala ga abin da yake sayarwa. Na biyu, ni da kai muna cefane, matanmu suna cefane, kana ba da kuɗin cefane. A ce kwandon tumatur ya kai 100,000 ko 60,000 ko 70,000. Me ya haɗa tumatir da dala? Me ya haɗa tumatiri da dala?
To amma minista, wannan za a ce duka ɗaya daga cikin ayyukanku ne. Ya kamata a ce an samu wata hukuma mai sa ido a kan wannan yadda 'yan kasuwa suke gudanar da kasuwancin shi. Akwai tsarin hakan ko kuma kuna da shi ko kuma kuna da nufin yin hakan?
Wannan tsari yana nan, illa kaci ya dai bacci ne, amma gwamnati za ta farfaɗo da shi.
Za mu ji yadda za a farfaɗo da shi idan mun dawo.
Yau, insha
Masu kallon mu, kun ji ainihin wato yadda Tambayoyin suke. Idan mun dawo za mu waiwayi fannin shi ainihin wato inda shi minista yake shugabanta, wanda ya shafi al'amuran ainihin wato ruwa da kuma ainihin wato tsaftace ainihin wato muhalli. Bari mu je hutu na ɗan takaitaccen lokaci, albashi in bayan mun dawo za mu ɗora. Ku dakace mu.
Najeriya na fama da matsalar yaran da ba su zuwa makaranta. Ƙididdiga na nuna cewa kimanin yara sama da miliyan 10 ne ba su zuwa makaranta. Kashi 80 cikin 100 na waɗannan yara sun fito ne daga arewacin ƙasar nan, inda arewa maso yamma da suka haɗa da jihohin Jigawa da Kano da Katsina da Kebbi da Sokoto da Kaduna da Zamfara ke kan gaba ga yawan yaran da ke gararan ba a kan tituna. Damuwa da wannan matsala da ke neman jefa ƙasar nan cikin wani mawuyacin hali, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗaura ɗamarar magance matsalar ta hanyar yi wa hukumar kula da almajirai garan bawul domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Yara matasa 'yan mata su samu su yi karatu, su samu ilimi yana da muhimmanci ga kowace ƙasa, don ita ce ginshiƙi na cin gaban ƙasa ɗin gaba ɗaya. To a duniya gaba ɗaya Najeriya tana ɗaya cikin ƙasashe uku wanda aka sa tana da wannan damuwa ɗin: India, Pakistan da kuma Najeriya. To kamar yadda kuka sani, yana ɗaya cikin abubuwa da shi mai girma shugaban ƙasa wanda ya ba shi muhimmanci sosai.
Tabbas wannan yunkuri na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na buƙatar ba shi goyon baya. Ina iyaye da ƙungiyoyi masu zaman kansu, ku zo ku haɗa hannu da gwamnatin tarayya domin cire kitse daga cikin wuta. Makomar ƙasar nan ta dogara ne ga yadda aka kula da yara manyan gobe. Mu guji da na sani. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta ɓullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta ɓullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Yan uwa, ku bar raina mata, mata iyayenmu ne su.
A halin da muke ciki na taɓarɓarewar tattalin arziki da tsaro da matsin rayuwa, wannan abu ne da ya addabi duniya ba Najeriya kaɗai ba. Ya ku 'yan Najeriya, mu ƙara haƙuri, mu ci gaba da baiwa wannan gwamnati ta Bola Tinubu goyon baya da yi mata addu'o'i na ganin ta magance waɗannan matsaloli. Shugaba Bola Ahmed Tinubu a tsaye yake na ganin ya inganta tattalin arziki da harkokin tsaro da inganta rayuwar al'umma.
Ita gwamnati wato dole ne ta tsare rayukan al'umma da kuma ta kare dukiyoyinsu. Saboda haka duk wanda ke da wani bayani mai muhimmanci wanda ya kamata ya ba da, gwamnati za ta saurare shi.
Wannan gwamnati a jajirce take ta ga cewa ta taimaka ma al'ummar Najeriya. A ci gaba da haƙuri da wannan gwamnati domin da gaske take yi.
Hakan ya sa ya zama wajibi ga dukkanin 'yan Najeriya mu baiwa wannan gwamnati goyon baya domin ganin ƙasar nan ta ci gaba ta kowace fuska. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Idan yanzu ka tsinkayi shirin, kana kallon shirin Fashin Baki ne da yake zuwa muku kai tsaye daga hukumar gidan talabijin ta ƙasa mai magana da harshen Hausa, wato NTA Hausa.
Kuma muna tattaunawa ne da akan maudu'in da ya shafi tsadar rayuwa da ake ciki da kuma irin ƙoƙarin da gwamnatin nan take yi don ganin ta ainihin wato kawo ƙarshen wannan al'amari, duba ga cewa wannan al'amari ne ba Najeriya kaɗai ba, al'amari ne da duk duniya take fuskanta. Don haka muka gayyato muku baƙo, muke tattauna akan mu a cikin ƙasar nan ta yaya za a yi a ga cewa an fita daga cikin wannan, inda yake ta bayanan mana irin ƙoƙarin da suke yi. Yanzu za mu ƙara aka kafin mu buɗe layi. Kamar yadda kuka sani, shirin yana ba ku damar yin kira kai tsaye daga gidajenku don yin tambaya ko kuma neman ƙarin haske a cikin ainihin wato wannan shirin. Za mu buɗe layin bayan mun kafin mu buɗe layin muna da wata matashiya akan shi kuma wannan maudu'i, don yanzu za mu karkata akalar shirin ne akan ainihin wato albarkatun ruwa da kuma tsafta ta muhalli, don ganin cewa ruwa yana ɗaya daga cikin al'amari mai girma da musamman ma arewacin Najeriya ake amfani da shi yadda za a ainihin wato sarrafa shi ya zama kuɗi ko kuma ya zama abubuwan da za a more ma ainihin wato ita rayuwar da kuma abubuwan da ya shafi haka. Bari mu kalli wannan shimfiɗa alabashi, bayan mun dawo sai mu ɗora. Ahmad Umar Kudan, gare ka.
Najeriya na da madatsun ruwa sama da 323 a sassa daban-daban na wannan ƙasa waɗanda ake amfani da su wajen noman rani, samar da ruwan sha da kuma wutar lantarki, baya ga ƙarin ƙoramu. A bisa la'akari da mahimmancin wannan ɓangare, ya sanya shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya naɗa Bello Muhammad Goronyo a matsayin ministan ƙasa a ma'aikatan albarkatun ruwa da kuma samar da tsafta. Kawo yanzu ma'aikatan ta duƙufa domin bunƙasa albarkatun ruwa ta hanyar inganta madatsun ruwa da ake da su, gami da samar da ƙarin wasu da nufin inganta noman rani, domin cimma ƙudurin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na samar da isasshen abinci a wannan ƙasa. A ɓangaren tsafta kuwa, ma'aikatan na ƙoƙari ta hanyar wayar da kan al'umma da kuma haɗa gwiwa da sauran masu ruwa da tsaki domin rage ɗabi'ar yin bahaya a fili da Najeriya ke cikin ƙasashe da ke fuskantar wannan matsala. Domin cimma hakan ne na kawar da wannan ɗabi'a ta yin bahaya a fili, ma'aikatan ke ƙoƙari wajen samar da makewayi a kasuwanni, makarantu da kuma tashoshin mota domin ganin an cimma wannan ƙuduri na kawo ƙarshen yin bahaya a fili kafin shekara ta 2025. A ɓangaren samar da ingantacce kuma tsaftataccen ruwan sha, ma'aikatar na haɗa gwiwa da gwamnatocin jihohi domin samar da famfunan burtsatse da kuma na tuƙa-tuƙa a sassa daban-daban na wannan ƙasa.
To Malama Aisha, kin dai ji shimfiɗa daga Ahmadu Umar Kudan, ko kuma in ce Ahmad Umar Kudan, bisa ga wannan maudu'i. Na so ki ma minista tambaya akan ainihin wato wannan maudu'in da kuma muka ƙara bincika, musamman ma ganin cewa shi ne yake jagoranta ma'aikatar.
Mun dawo kan ma'aikatarsa ba? Mun dawo kan ma'aikatarka da kake jagoranta.
Masha Allah.
Eh, wato ma'aikatar kula da albarkatun ruwa da kuma tsaftar muhalli.
Gaskiya ne.
Menene tsare-tsaren ma'aikatar?
To alhamdulillahi, zuwa wannan gwamnati mai ci yanzu ƙarƙashin jagorancin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya yi ma ma'aikatar kwaskwarima, inda da ma'aikatar ruwa ce kawai. Yanzu kuma sai aka mai da ita ma'aikatar ruwa da tsaftar muhalli. Kamar wadda aka mai da ma'aikatar noma da ba da ainihin wato food security, agriculture and food security. An yi ma ma'aikatan ne garan bawul, an gyaggyara su sosai domin su dace da yanayin da suke ciki. Wannan ma'aikata ta ruwa da tsaftar muhalli tana da abubuwa da dama da suke kula da su. Na farko, akwai abin da ya shafi samar da ingantacce kuma tsaftataccen ruwan sha ga al'ummar Najeriya. Na biyu, akwai maganar samar da ruwa domin dabbobinmu su sha a yi kiwo. Akwai samar da ruwa ingantacci waɗanda wadatacci waɗanda za a yi noman rani da su. Sannan kuma akwai samar da ruwa domin bunƙasa ko in samar da wutar lantarki ko samar da makamashi domin inganta rayuwar al'umma.
Baya ga wannan, wannan ma'aikata tana samar da ruwa da ƙoramu da dam-dam domin kiwon kifi da sauran wasu sana'o'i da suke iya tasowa wanda suke jiɓanci harkar ruwa. Don haka baya ga ɓangare na wannan, akwai ɓangare na tsafta. Wannan tsafta, tsafta ce wadda ake magana ta tsaftar muhalli, abin da ya shafi hana bahaya barkatai wurare daban-daban. Ƙasarmu Najeriya ta shiga cikin jerin ƙasashen duniya waɗanda suka sa hannu ga yarjejeniya ta cewa ƙasashensu za su daina bahaya barkatai kafin shekara ta 2025. Wannan akwai wani program wanda aka yi launching, Clean Nigeria, wanda shugaban ƙasa Buhari, wanda ya gabata, shugaban ƙasa da ya gabata, Janar Muhammadu Buhari, a ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban ƙasa Osinbajo suka jagoranta, ya jagoranta domin ganin cewa an kawo ƙarshen wannan matsala. To wannan an ƙara ɗabbaƙa shi kuma an ƙara faɗaɗa shi domin ganin cewa an cimma muradun da aka sa a gaba. Babu ko shakka, ko da wannan program ɗin ko kuma wannan tsarin ya fara, ƙananan hukumomi guda 16 ne aka yi iyamakin cewa su ne ba sa bahaya a waje. Domin akwai bambancin yin bahaya a waje da kuma akwai bambancin kana da toilet amma kana amfani da shi, ko kuma kana da toilet baka amfani da shi. Mutane da yawa suna da toilet cikin gidajensu, suna da wurin bahaya cikin gidajensu, amma sai kaga sun fi son su fito waje su sha iska. So muna ƙoƙarin mu faɗakar da al'umma cewa lalle wannan makewayi a riƙa amfani da shi, ko muna ƙoƙari muna ainihin ziyarta da kuma hulɗoɗi da musamman hukumomi na gwamnatin jihohi, musamman RUWASA, domin ganin cewa an gina toilet toilet ko kuma wuraren bahaya a makarantun ne, a asibitoci, a tashoshi, a kasuwanni, da sauransu, domin ganin cewa an ƙaurace ma bahaya a waje. Domin bahaya a waje na cikin abubuwan da ke kawo cuce-cuce kamar irin su kwalara, kamar irin su gudawa, zawo da amai ɗin nan da dai sauransu, wanda yana rage ainihin awoyi da mutum ka iya taya shi aiki, yana rage productivity, ma'ana wanda ba ƙaramin matsala ba ne ko cikas ne ga al'umman ƙasa ba. Don haka mun ma ƙara faɗaɗa shi cewa ya kamata ya kasance private, wato mutane su individuals sun shigo cikin wannan lalura domin su buɗe wuraren bahaya inda mutane za su zuwa su biya kuɗi su zo su riƙa amfani da su, domin a ga cewa an magance wannan matsala. Wannan matsala, kamar yadda muka sani, wannan gwamnati mai ci yanzu ta ɗauke ta da muhimmanci sosai. Ko shekaran jiya ba da daɗewa ba, kwana 3 da suka wuce, mataimakin shugaban ƙasa ya yi mitin da duka waɗanda suke da ruwa da tsaki da ma'aikata ta akan wannan al'amari domin ganin cewa an kai ƙarshen shi. Kuma akwai hukumomi na duniya waɗanda suke ba da tallafi, musamman UNICEF, suna cikin masu taimakawa wajen ganin cewa an shawo kan matsalolin nan. Sannan kuma muna nan muna ta ainihin, kamar yadda na ce, musayar ra'ayi da musayar data da ainihin gwamnatoci a jihohi. Yanzu mun ƙara samun ci gaba domin akwai ƙananan hukumomi kusan 127 yanzu waɗanda aka kai declaring open defecation free. Kuma ita jihar Jigawa ita ce kaɗai jiha wadda gaba ɗaya ƙananan hukumominta 27 babu wadda take da matsalar bahaya a waje. Don haka ita jihar Jigawa ita ce ta ci kofi, ita ce kaɗai a Najeriya. Don haka muna nan muna ta ƙarin samun jihohi, ƙananan hukumomi waɗanda za suke shigowa. Muna ganin insha Allahu da irin yunƙurin da ake yi yanzu To insha Allah kwalliya za ta biya kuɗin sabulu.
Mai girma minista, a duba ga yawan adadin madatsun ruwan da muke da su a ƙasar nan, za a ce san barka, don saboda mun ɗara ƙasashe da dama yawan madatsun ruwa da muke da su. Za mu so mu ji tasirin wannan madatsun ruwa ga shi talaka da kuma yadda ainihin wato za a iya amfani da waɗannan madatsun ruwan don ganin cewa an fita daga cikin wannan raɗaɗin tattalin arzikin da ake ciki. Amma kafin mu kai ga amsa mu wannan tambayar ko kuma yin bayani akan wannan tambayar da na yi, zan so mu fara buɗe layin tukuna don masu kallon mu su ma su samu damar shigowa cikin shirin. Kamar yadda kuka sani masu kallon mu, wannan gaba ce da kuma za ku iya shigowa cikin shirin ta yin tambaya ko kuma neman ƙarin haske kai tsaye daga gidajenku ta hanyar lambobin da za mu labarta muku. Sai dai kafin mu faɗa lambobin, akwai wasu ƙa'idoji da muke da su wanda za mu so kowane mai ƙoƙarin ya kira ya bi waɗannan ƙa'idoji. Ƙa'idojin kuwa kamar yadda na saba faɗi su ne: da zaran ka samu layi, kana jin an ɗauki wayarka, to fa daga nan ba ruwanka da talabijin. Ka yi magana da mu ta ainihin wato wayarka, za mu ji ka, kai ma kuma za ka ji mu. Don idan ka yi amfani da ainihin wato talabijin, akwai 'yar tazara tsakaninmu, ƙila kafin ma mu gama, ka gama magana mu ba mu ji ba, ko kuma mu mun gama magana kai baka ji ba. Don haka a kiyaye wannan. Ka tabbatar kuma an tsaftace kalamai wurin ainihin wato yin bayani. Duk wasu tambaya da za ka yi, kai ke da alhaki, ba hukumar gidan talabijin na NTA Hausa ba. Don haka muna fata za a kiyaye. Lambobin da za ku tuntuɓe mu a cikinsu su ne 08095444800, kamar yadda kuke iya gani a akwatin talabijin ɗinku. Zan maimaita: 08095444800, sai kuma lambar 08036911278. Ita ma zan maimaita: 08036911278. Sai mun ji kiran ku. Mai girma.
A kiran.
To bari mu fara amsa da wannan. Ka samu layi, wa ke magana kuma daga ina kake kira?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode Allah. Wa ke magana kuma daga ina ke kira?
Ina maka fatan alkhairi da kai da babban bakonka.
To muna amsa.
Aikin ka kana magana da Suleiman Magaji na jihar Zamfara, Najeriya.
Muna tare da kai, Suleiman.
Alhamdulillah, na ji babban bako ya jawabai kuma masu daɗi, masu gamsarwa. Sai akwai inda mu kamar misali mu da muke to a kanan a jiha ta Zamfara. Wato kamar yadda ya magana ta wannan harkar tsaro, kuma ya kawo ya buga misali da yadda shugaba Bola Ahmed Tinubu yake ƙoƙari wurin ganin cewa ya daƙile wannan matsala ta adabi ƙasar nan, musamman arewacin Najeriya, wato shine harkar rashin zaman lafiya. To a zahirin gaskiya ban bako duk misalan da ya buga san za ka ce lalle akwai abun gamsuwa, amma ni kan akwai gurin da gaskiya na ɗan sha bamban da shi ta gurin da ya
Muna tare da kai.
Layin shi.
To, layin shi ya tsinke, don so da a ce ya ƙara kira.
Ya ƙarasa.
To dala ka ƙara neman layin.
Eh, yawwa.
To ya dawo. Hello?
Ya ƙara bugawa.
To da haka ka ƙara bugowa, bari mu amsa wani a layin. Hello, ka samu layi, wa ke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yawa, suna na Alhaji Hassan Usman Ajiya, sarkin bindigan Bauchi daga Bauchi.
Muna tare da kai, sarki bindiga.
Yawa, na farko ina ma babban bako kuma minista mai fasaha wadda muna musu barka da sake.
Yana amsawa.
Ina godiya ƙwarai.
Muna tare da kai. Wato da yake layin akwai cikowa, wani na tura wani.
Ga wancan kamar ya dawo, Suleiman.
Wancan kila Suleiman ya dawo daga Zamfara.
Eh to.
Eh, haka yana.
Suleiman kai, okay, ba shi ba ne, wani ne. Karas, ka samu layi, wa ke magana da? To ya sauka shi ma.
To bari mu amsa wannan tambaya.
Eh to ga wani, bari mu ansa shi. Ka samu layi. Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina ke kira?
Suleiman Magaji ɗan asalin jihar Zamfara ne ya sake dawowa.
To muna tare da kai, Suleiman, mun ji bayanin ka na farko.
Alhamdulillah. To Kamar yadda na fara bayani, gaskiya yadda muka gani wato shugaba Bola Ahmed Tinubu ya taso da yadda neman wato ƙasar nan ta lafiya, ta samu zaman lafiya. To sai ya ba mu mamaki a lokacin da yake naɗa ministoci sai ya yi siyasa. Domin yadda muka ce siyasa, wa'annan ministoci na tsaro da aka kawo a ƙasar nan, idan ka duba za ka ga tsohon gwamnan jihar Zamfara, wato ƙaramin minista, ya ga yadda harkar tsaron nan take, har gwamna ya yi a jiha ta yi, babu wani abu da aka samu na ci gaba na harkar tsaro. Amma an sake dawa da shi ta harkar saboda harkar siyasa, an sake dawa da shi, wato an ba shi wannan mukami na wanda ya shafi harkar tsaro. Mu a zahirin gaskiya, musamman mu da muka fito a jihar Zamfara, gaskiya muna ganin wannan abun da Bola Ahmed Tinubu ya yi, tsakani da Allah kamar bai dace ba a ce irin su Bello Matawalle da sun taka rawar harkar tsaro a jihar Zamfara ba su kawo wani sauyi wanda za a yaba masa ba, sannan a ce har suna da wata rawa da za su taka a ɓangaren ministan tsaro a ba su harkar tsaro.
Kana tare da ni?
Kaga kana ganin ko ina tare da kai ya.
Wato zan so ka waiwayi ainihin wato maudu'in da muke tattaunawa. Shi yasa na ce tun farko in ka saurari bayanin mu a yi ƙoƙari a dage wurin ainihin wato kan maudu'in da muke tattaunawa, kar a fita daga ciki. Ina so ka yi bayani akan maudu'in da muke tattaunawa ne. Kana tare da mu? To ya sauka. Lambobin da za ku iya tuntuɓar mu dai ga suna. Muna tare da kai, wake magana kuma daga ina kake kira?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhaji Hassan Usman Ajiya, sarkin bindigan Bauchi daga Bauchi, ni ma na dawo.
To muna tare da kai.
To ina ma babban minista barka da zuwa kamar yadda na faɗa a baya, kuma zan ci gaba da abin da nake kai. Na farko, muna godiya ƙwarai da gaske wajen dubi da yadda ya kawo ɓangaren abin da ya shafi ruwa kuma garan bawul da aka yi. Na farko, mu Allah ya sani muna da kyakkyawan zato wa duk wanda ya zo, ko da ba fatin mu ɗaya ba. Tuni ni dan PDP ne, a Bauchi nake kuma ina tafiya kuma ina tare, amma ba na kin abin da ya zo a matsayin ci gaba, musamman abin da ya shafi muhalli kamar yadda ya faɗa, duk da filin ba namu ba ne. Kuma in mutane za su tuna baya cewa kullum ana ƙoƙarin harkan sai an ɗauko abu mai kyau, amma sai ya zama hakan ba za ta cimma ruwa ba. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa wa minista ya duba cewa wa'innan ayyukan da musamman ruwa da bayan gida da ake yi wajen kaucewa abin da zai shafi cututtuka wanda za a keɓance, ya zama ya shafi talaka ɗin. Ba don komai ba, saboda kullum burin ko gwamnati ko burin al'umma su ga cewa abin na shafan su. Amma abin da muke so shine, kamar yadda ya faɗa, tambaya na na ƙarshe shine menene wanda babu da aka shigo da ita akan abin da ya shafi garan bawul da aka yi. Ina godiya wa minista, tashi lafiya. Alhaji Hassan Usman Biyar, sarkin bindigan Bauchi daga Bauchi, na gode.
To mun gode ƙwarai, sarkin bindiga. Bari mu amsa waɗannan tambayoyi. Mai girma minista, zan so ka fara da tambayar da na yi maka da kuma ɗori ga tambayar na sarkin bindiga, don ya yi bayani akan irin harkar ruwan da kuma wasu abubuwan da kuka ƙirƙiro da kuma kuke shirin ƙirƙirowa don ganin cewa an amfana.
Kamar magana da kai, tambayar da kai ta ƙarshe, ina so kaɗan.
Tambayar da na yi shine zan so ka ɗan yi bayani akan ta yanda waɗannan madatsun ruwan za su ba da alfanu ga talaka don ganin cewa an samu sauƙin wannan raɗaɗi da ake ciki.
So kamar yadda muka ce, ruwa su ne kusan rayuwar ɗan adam. Duk gari ko unguwa ko gida da ba ruwa, to wannan gidan ya tashi aiki. Domin da shi ne za a yi amfani da shi a yi tsafta, da shi ne za a yi dafa abinci, da shi ne za a yi wanka, da shi ne za a yi wanki, da shi ne za a yi ibada, da shi komi dai na rayuwar ɗan adam to ruwa ne. Don haka Bature ya ce "Water is life." Don haka ruwa rayuwar ɗan adam ne gaba ɗaya. To amfanin da talakan Najeriya ko talakan wata ƙasa zai iya yi da wa'annan madatsun ruwa da ake magana. Idan ka dubi madatsun ruwa da muke da su, wannan ya faɗi wajen 300, sun fice 300, wajen 408 ne a Najeriya. Akwai ƙanana, akwai matsakaita, akwai manya. Manyan madatsu da muke da su sun kai 142.
Manya. Sannan cikin waɗannan madatsun da muke da su, akwai na gwamnatin tarayyar Najeriya, akwai na gwamnatin jiha, akwai kuma na individual, wato ɗaiɗaikun mutane. Wato alfanun su waɗannan madatsun ruwan shine za su bunƙasa kiwon kifi, za su bunƙasa kiwon dabbobi, za su bunƙasa noma wanda yake shine tushen arziki, musamman mu a arewacin Najeriya ba mu da wata sana'a wacce ta fice noma. Sannan zai ƙara samun mana makamashi, wato wutar lantarki. Wannan ka ɗai duba, idan ka ɗan yi ƙiyasi, ka duba unguwanni ko kuma garuruwa waɗanda suke tattare da madatsun ruwa, za ka ga yadda wato ainihin ayyuka da ke abunan rayuwar al'umma ya za ka ga, ka kwatanta rayuwar al'ummar da ke wannan gurin da kuma rayuwar al'umma waɗanda ba su kusa da ruwa. Wannan al'umma da suke kusa da ruwa za ka ga sun bunƙasa tattalin arzikinsu, za su yi noma, za su iya ci da kansu, za su iya sarrafa abubuwa daban-daban, kuma za su iya ɗaukar ɗawainiyar 'ya'yansu da zuri'arsu da al'ummominsu baki ɗaya. Amma wuraren da babu wayannan ruwa, za ka zo ka tarar da matsanancin talauci ya yi katutu saboda rashin ruwa, wanda ba a iya yin noma, ba a iya yin kiwo, ba a iya kamun kifi da dai sauran abubuwa da suka tattaru da wannan. Don haka mu a wannan ma'aikata tamu mun fito da wani tsari, kamar ƙarin bayani bisa ga tambayar da ajiyan Bauchi ya yi.
Na'am.
Na ji daɗin wannan tambaya ƙwarai da gaske, shi ya nuna yana biye da wannan shiri da muke yi. Tsarin da muka fito da shi shine mun ga cewa waɗannan madatsun ruwa suna nan kwance, Allah ya ba mu su, amma ba ma amfani da su. Akwai ƙalubale ƙwarai da gaske. Na farko, akwai ƙalubalen cewa ba mu da wadatattun kuɗi da za mu iya harnessing wannan, wato za mu iya inganta wannan madatsun ruwa domin su zama suna da matuƙar alfanun da muke buƙata a ƙasar nan. Don haka mun yi tsari na cewa za mu gayyato mutane na cikin gida da na waje wanda za su saka jari a cikin wannan madatsu, wato abin da muke kira private commercial, abin, partial commercialization na river basin, wato wani kaso na wani ɓangare mu ba da shi a kasuwa domin a yi amfani da shi maimakon ya ci gaba da zama haka nan ba amfani.
Partnership.
Na biyu, abin da ya shafi tsafta da yake magana, shi ma wannan ɓangare mun hito da wani tunani na cewa mu a matsayinmu na gwamnati ba za mu iya gina wurin ba haya ko ina ba, kowane lungu da saƙo na Najeriya ba. Amma mun hito da tsari na cewa za mu sanyo wasu zo saka jarinsu a ciki, su gina wuraren ba haya a makarantun ne da asibitoci da kasuwanni da tashoshi na mota da dai sauran wurare inda mutane ke taruwa, su riƙa amsa wasu 'yan kuɗaɗe su riƙa gyara wurin domin ganin al'umma ta fita daga cikin wannan ƙangi da ake ciki na rashin tsafta ingantatta a muhallinmu. Kaga wannan wani abu ne wanda yake zai ƙara bunƙasa wannan a ɓangare. Na biyu, akwai tsari na ƙirƙiro wani department ko wani sashe musamman wanda shi zai kula da wannan ɓangare na tsafta na muhalli, wanda yake da duk irin waɗannan abubuwa babu su. Don haka muna da tabbaci da yardar Allah, idan waɗannan tsare-tsare suka ci gaba, to za a ga bambanci daga inda aka fito zuwa yanzu.
Dalili shine yanzu idan muka dibi inda muka fito shekara ɗaya, za a ga irin yawan ƙananan hukumomi da suka shigo cikin wannan tsari, wanda ke insha Allahu idan muka ci gaba da irin wannan faɗakarwa da wannan yekuwa da kuma waɗannan gine-ginen toilet da za a iya ci gaba da su na private abin nan commercialization, ko in ce na bayar da wani hannun jari wasu su shigo ciki, ɗaiɗaikun mutane, to za a ga abin ya bunƙasa ƙwarai da gaske, kuma za a kwalliya za ta biya kuɗin sabulu.
To madalla, a masu kallon mu, har yanzu kuna da damar da za ku iya ainihin wato shigowa cikin shirin kai tsaye ta hanyar lambobin da kuke iya gani a akwatin talabijin ɗinku, wato 08036911278, sai kuma 08095444800. Kuma kamar yadda muka saba faɗi, da fatan masu kallon mu masu girma, masu kallon mu, za a yi ƙoƙari a ainihin wato lura da irin maudu'in da muke tattaunawa a kan shi, a yi tambaya mai ma'ana wanda za ta amfane ka kuma ta amfanar da al'umma, saboda kar a kawo siyasa ko kuma wani son rai a ciki. Wannan shirin al'umma da dama na kallon sa, don haka kai tambayar da za ta amfani al'umma, wannan shine abin da muke buƙata. Muna tare da kai a layi. Hello, ka samu layi, wa ke magana kuma daga ina ke kira? Hello?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina ke kira?
Sunana Lawal sai Lawal Katsina, mazaunin Lugbe.
Daga ina kake kira, Lawal?
Ina kiran ka daga nan Lugbe FSA.
To muna tare da kai, Malam Lawal.
Abuja, garkuwar Tudun Wada.
Tam.
Daga Lugbe, Lugbe.
Mun ji.
Je ka kai tsaye akan tambayar ka.
Ina ma mai girma minista barka da zuwa, kuma mun ji bayanan da duk yayi.
Ina godiya ƙwarai da gaske.
Tambayar da nake so in yi ga mai girma minista.
To.
Kamar nan wurin Lugbe akwai NGO da suka zo suka gina toilet, wanda kuma har yanzu ni ina ɗaya daga cikin masu kula da shi wannan toilet. Abin da muke ƙara kira da shi mai girma minista da ya ƙara gaya ma gwamnati a ƙara ma NGO ɗin nan ƙarfi domin su zo su ci gaba da irin wannan ayyuka masu kyau, saboda toilet ɗin nan ya taimaki community sosai, saboda ga borehole community na ɗiba, ga kowa da kowa. To muna kira ga mai girma minista da ƙara ma NGO ƙwarin gwiwa na su zo suna yin wannan abu. Sunana Lawal A. Lawal Abuja daga nan Lugbe, garkuwar Tudu. Allah ya sa ku tashi lafiya.
To muna godiya, Malam Lawal.
Amin. Muna godiya ƙwarai, Malam Lawal.
To ma
Kuma ina son su wannan NGO ɗin da Allah su yi ƙoƙari su same mu a ofis.
na'am. Na'am.
Su zo ofis ɗina in an koma aiki wannan sati, su zo su same ni domin mu ga yadda za mu yi mu haɗa su da coordinator na wannan tsari, mu ga yadda za a yi mu faɗaɗa wannan aiki nasu, domin yana da muhimmanci ƙwarai da gaske ga al'umma, kuma irin wannan abun shi muke buƙata.
To misali yanzu wasu sun ji shirin nan kuma sun ji irin wannan bayanin da kai, suna da wannan ƙudurin na ƙoƙarin ganin sun taimaka ma al'umma da kuɗaɗensu don ganin sun gina irin wannan, ta yaya za su yi?
Haka. Eh. Za su zo ne su same mu a ofis. Za mu haɗa su da coordinator wadda take jagorancin wannan shiri, domin duka ƙa'idodin da ya kamata a bi sai a bi, kama da wajen maganar filin da komai da duk abubuwan da ya kamata a yi, da kuma yadda za su yi ƙoƙari su ga sun yi kifin wurin nan a tsaftace da yanayin da ya kamata a ce wannan toilet ɗin ya kasance.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, ka samu layi, wa ke magana kuma daga ina ke kira?
Ranka ne, ina magana daga Bauchi ne.
Daga Bauchi, wa ke magana daga Bauchi?
Sunana Jibril Yahaya.
Jibril Yahaya, muna tare da kai.
Na ce dama muna neman ƙarin haske ne game da makarantu, maganar bayan gida da su abubuwa. Ana kai request ne ko kuma gwamnati ne take zaga take duddubawa?
Maganan makarantu, ta yaya za a in kuna buƙata a gina muku ba haya?
Eh,
To minista zai ma ƙarin haske insha Allah.
to shi kenan insha Allah.
Mun gode ƙwarai. Ka ji tambayar sa, minista.
Eh, abin da ya shafi makarantu, muna da haɗin gwiwa da ma'aikatar ilimi ta tarayyar Najeriya, domin su suke da haƙƙi ga makarantun ne. To coordinator ɗinmu wacce take ita ce take driving wannan shiri a ƙarƙashin office ɗin vice president, to su suke da tsare-tsaren da ya kamata a yi haɗin gwiwa da ya kamata. Don haka duk wanda yake da irin wannan tambaya, to abin da ya kamata shine Ya zo ofis ɗina in haɗa shi da coordinator ɗin da ke gudanar da wannan shiri domin ta yi masa bayani duk irin tsari da kuma shirye-shiryen da ya kamata ya yi domin ya cimma wannan manufa tashi. Kuma mu a shirye muke mu yi maraba da marhabin da duk wanda yake da irin wannan tsari, saboda taimakon mu zai yi. Kamar yadda na ce, ba ma iya gina toilet ko wuraren ba haya ko ina. Wannan abu ne wanda sai mun yi haɗin gwiwa da gwamnatocin jihohi da gwamnatocin ƙananan hukumomi da kuma mutane individuals wayanda suke da sha'awa, suke da ra'ayi su yi irin wannan. Don haka mu muna maraba da duk mai irin wannan shiri domin ya zo mai kuma mai haɗin gwiwa da shi. Yawa.
To, Malama Aisha.
Ina son tambayi Honorable, ta wani ɓangare kuke samun haɗin kai tsakaninku da jihohi na wurin ganin an samar da wannan guraren bahaya?
To. To,
Kafin ya amsa tambayar, bari mu ƙara maimaita lambar: 08036911278, sai kuma 08095444800. Mai girma minista.
To, masha Allah, gwamnatocin jihohi su ne suke kusa da al'umma, magana ta gaskiya. Kuma ba wani tsari ko wani shiri da gwamnatin tarayya za ta zo da shi ya yi nasara ba tare da haɗin kai da goyon baya da gwamnatocin jihohi da ƙananan hukumomi suka bayar ba. Don haka mu a matsayinmu na gwamnati tarayya mukan yi shirarwa, amma dole sai mun koma mun nemi goyon bayan gwamnatocin jihohi domin su aiwatar. To, a nan muna da tsare-tsare da yawa. Na farko, muna zama na musamman da National Council.
Ranka dai, bari mu ɗauki kiran nan.
To.
Sai ka ci gaba.
To na so da ya ɗan sauka, amma ba damuwa.
Ai, saboda lokacin
Ka samu layi, wa ke magana kuma da ina ke kira? Ka samu layi, wa ke magana kuma daga ina ke kira?
Salamu alaikum. Barkan ku dai.
Barka dai, wa ke magana kuma daga ina ke kira?
Eh, na sake dawa daga nan Lugbe ne.
To, kai ne dai.
To, muna tare da kai, a taƙaice don masu kallo, mutane na da yawa akan layi.
Ku daga nan Lugbe FSA, ni na kira ɗazu akan magana NGO.
Eh, wato
Minista ya ce in an tashi
muna tare da kai.
Ya ce in an tashi a same to ai yanzu ganin shi a nan cikin TV shine mai sauƙi da yadda zuwa ofis ɗin shi a samai. In za a zo a samai, ta yaya za a same shi?
A'a, a
To, zai ma ƙarin bayani in Allah ya yarda.
Eh, Bani da wuyar samu.
Bari in haɗa da wannan tambayar. Bari in haɗa da wannan tambayar.
Samu, ko na san ka ko ban san ka ba, duk lokacin da ka zo ofis ɗina za ka iya gani na.
Ka ji tabbaci. Ka samu layi, wa ke magana kuma daga ina ke kira?
Duk sanda kake son zuwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina ke kira?
Salamu alaikum.
Muna tare da kai koke, wa ke magana?
Ina kiran ka daga nan jihar Kebbi.
Daga Kebbi, muna tare da kai, wa ke magana?
Sani Abdullahi.
Man Sani Abdullahi, muna tare da kai.
Abinda a tambaya na ga minista akan maganar madatsun ruwa, mu da muke iyaka boda da Benin. Wani mataki aka ɗaukan muna akan aikin rani da muke yi?
Da Benin.
Wani lokaci ruwan ya zo ya mana yawa, wani lokaci ruwan ya yi ƙaranci. To tambaya na ga minista, wani mataki aka ɗauka muna na madatsun ruwa?
Zai baka amsa.
Muna iyaka lolo, mun iyaka da Benin.
Benin ba ƙwarai. To mai girma minista zai amsa maka.
Ga wata. Oh, ya ka katse.
To zan so mai girma minista ka ɗan ƙarasa wannan don ka fara ɗauko magana mai mahimmanci.
Eh, wato abin da nake faɗa shine in ce haɗakanmu ko kuma in ce hulɗoɗinmu da jihohi da kuma ƙananan hukumomi. Ba wani shiri da gwamnatin tarayya za ta ɗauko idan jiha ba ta shigo ciki ba, domin su ne suke kusa da al'umma. Don haka mu a matsayinmu na wannan ma'aikata muna tarurruka da jami'ai daga ƙananan hukumomi daga kuma jiha. Musamman akwai wata hukuma da ake kira Ruwasa, wadda ita ce take da haƙƙin abin da ya shafi water and sanitation, musamman gina wuraren bahaya da sauransu. Muna mitin da su lokaci-lokaci kuma muna tsare-tsare da su, kuma duk bayani da wani ƙididdiga da ya fito muka yi ƙoƙari mu yi musu bayani domin su shigo ciki a ci gaba da aiki tare, kuma muna samun goyon bayan su ƙwarai da gaske.
Wannan shine
Sai kuma tambayar daga Birnin Kebbi, sun ce wani bayanin da yake yi shine suna kusa da iyaka.
Haka.
So kuma suna so su ji irin ƙoƙarin da ku kuma kuke yi, musamman ganin cewa an haɓaka al'amarinsu na noman rani.
Wannan maganan haɓaka noman rani, ko jiya mun yi wani taro tare da wasu wata ƙungiya, ko in ce wani kamfani wanda yake so ya shigo daga wata ƙasar Egypt, wanda suka kawo mana ziyara, kuma su interest ɗinsu, ko kuma in ce sha'awarsu, shine jihar Kebbi ɗin. Akwai wuri musamman wanda yana nan mai yalwa sosai, kuma suna da sha'awar cewa su bunƙasa noman rani a wannan wuri wanda yake a inda wannan bawan Allah kenan ya fito.
Na'am.
To abin da muke ƙoƙarin yi shine mu tabbatar da cewa al'ummomi na wannan wurin ba a raba su da wurarensu ba. Na farko kenan, shine abu na farko.
Noman su.
Na biyu, a yi ƙoƙari a yi engaging ɗinsu, a saka su ciki, kuma a koya musu dabaru na noma na zamani, domin yanzu noman da muke magana, ko kuma in ce noman da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke magana, ba noma kawai na wanda mutum zai je ya duka da kuye ya je ya yi ba. Noma ne ake so a koya maka wanda za ka iya dogaro ga kanka, kana iya cin abinci har shekara kuma har ka sayar. Don haka akwai dabaru na noma na zamani iri-iri waɗanda aka shigo da su, waɗanda za su iya ba da yalwa mai kyau, su ba da yabanya mai kyau, a ga cewa an samar da abinci wadatacce. Don haka waɗannan mutanen suna cikin mutanen da muke targeting, muke ganin cewa insha Allahu za su amfana da irin waɗannan shirarruwa. Don haka ina mishi albishir cewa insha Allahu waɗannan tsare-tsare na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, idan Allah ya taimake mu suka ci nasara, to insha Allahu su suna cikin mutanen da za su mori wannan romo, wannan demokradiyya insha Allah. Don haka ya ci gaba da yi mana addu'a, Allah ya ƙaddari waɗannan shirarruwa da muka fito da su su yi nasara.
To mu duba batu kafin bari dai in ƙara maimaita layin da yake lokacin yanzu na masu kallo ne. 08036911278, sai kuma 08095444800. Mai girma minista, ɗaya daga cikin ƙalubalen da aka fi fuskanta, musamman ma ga masu noman rani, yawan tsotsewar ainihin wato shi dam dam ɗin da ake yi ko kuma madatsar ruwa da ake yi ake da su.
Rashin kunya.
Wani ƙoƙari kuke yi don ganin cewa wannan madatsun ruwan sun kasance suna da yanda aka tsara su kuma sun amfana fiye da yanda ake tsammani?
To gaskiya tsotsewar madatsun ruwa yana cikin abin da ke kawo mana illa ƙwarai da gaske ga wannan ƙuduri da mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗauko. Abin da yake sa waɗannan madatsun suna tsotsewa shine, na farko akwai matsalar mu kanmu masu amfani da wannan madatsun ruwa. Wasu suna zuwa a cikin madatsun ruwan, idan ruwa ya ɗan fara tafiya sai su riƙa noma a ciki gefen madatsar ruwa. Wannan zai iya kawo matsala ƙwarai da gaske. Na biyu, akwai wata bishiya da ake kira cila, tana fitowa cikin ruwan nan.
Na'am.
To muna ƙoƙarin duk inda muka ganta muna iya ƙoƙarin mu na ganin cewa mun cire ta, domin
Me matsalar ta?
Matsalar ta.
tana toshe madatsun ruwa. Na uku, akwai gine-gine da mutane suke yi a wurin madatsun ruwan nan, yana toshe madatsar ruwa. Sannan akwai ciyawu da suke biyowa tare da ruwa, sai waɗannan ciyawun sai su daskare a cikin madatsar ruwa, sai ya kasance ta daskare, sai an yaso. To yaso yana cin kuɗi ƙwarai da gaske. Amma wannan gwamnati mai ci yanzu ta fito da tsare-tsare na ganin cewa ta Ta yashe wasu madatsun ruwan domin amfanin al'ummarmu, musamman a ƙarƙashin hukumomi na gwamnati. Za a iya ana muna ƙoƙarin mu samu kuɗaɗen da za mu yi wannan. Sannan kuma gwamnati tana ƙoƙarin ganin cewa wasu masu son su saka jari su ma sun shigo sun yi irin wannan aiki, domin wannan yasar da za a yi shi ma kuɗi ne, shi ma abin da aka yashe kuɗi ne za a yi amfani da shi wani guri domin sarrafa wani abu. Don haka wato abin yana da matuƙar alfanu sosai, amma dai waɗannan su ne matsaloli ko in ce challenges ɗin waɗanda ya kamata mutane su sani, su fahimta cewa wannan dam ɗin, waɗannan dam ɗin ko kuma madatsun ruwan nan, ya kamata mutane su daina gine-gine a ciki kuma su daina noma a cikin dam saboda samun matsala, ko kuma zuba abubuwa ko kuma zuba shara. Wani lokaci za ka ga idan ruwa suka soma kafewa, sai ka ga ana ta yin yadda aka ga dama da shi.
Ranka daɗe, ko za ka yi mana
To, mai girma minista, kafin Malama Aisha ta yi maka tambayar ko kuma kafin mu ɗauki wannan, ba ma amsa wato saƙon karta kwana mana, amma saboda mahimmancin wannan na ga dacewar mu karanta shi.
To, to,
Shi sunan shi Suleiman, ya ce daga Damaturu yake aiko da wannan tambayar. Ya yi ƙoƙarin samun mu amma bai same mu ba, ƙila saboda yanayin cikowar da ke kan layin ne. Ya ce ya tabbatar da maganar da kake faɗi na cewa ƙofofinka a buɗe suke don ganin an ganka, saboda jinjinar da ya maka na kasancewa a cikin shirin irin wannan shirin, kuma ka ba da damar a kira ka daga kowane fanni don yin tambaya akan ainihin wato ma'aikatarka. Don haka suna maka jinjina ta musamman game da wannan ƙoƙari, da fatan ire-irenku za su koyi irin wannan don ganin sun zo kusa da al'umma.
na godiya.
To shi ma minista yana godiya da kansa.
Muna godiya, Allah ya saka da alheri, kuma muna baran addu'a.
To madalla, ka dai ji. To da fatan kar a ƙara turo na saƙo, a yi ƙoƙari a yi kira ta hanyar lambobin. Malama Aisha.
Tambayar da nake yi, wato mai girma minista, akwai lokuta da yawa ana cikin yin noman rani sai ka ji an ce an kashe ruwa.
Gaskiya ne. Ya kamata mutane su sani cewa duk lokacin da muka ce a kashe ruwa, to mun ga alamun matsala za ta iya zuwa. Domin shi dam, kamar yadda na faɗa, amfanin shi yana da yawa kuma an yi shi akan dalilai daban-daban. Lokacin da duk muka kashe ruwa, yana yiwuwa, yana iya kasancewa mun kashe su domin kada ruwan su ƙafe, a kasa samun ruwan sha ga al'umma. Domin yana yiwuwa wani dam an yi shi saboda ya ba da ruwan sha ga al'umma a kuma yi noman rani. Wani kuma ana yin shi ya ba da ruwan sha, a yi noman rani, kuma ya ba da wutar lantarki ko makamashi, hydropower. So ya danganta daga yadda an kai structuring ɗin dam ɗin shi kanshi.
Da.
To idan dam an yi shi ne domin ya riƙa ba da ruwan sha kuma a yi noman rani, kuma aka fahimci cewa idan aka ci gaba da sakin ruwan nan to za su ƙafe. Akwai dam dam ɗinmu da yawa waɗanda suka ƙafe a baya.
Sosai.
Dam ɗin Goronyo inda na fito yana cikin inda ya taɓa kafe wani lokaci ya ƙafe. Ba har duk hankalinmu ya tashi, muna tsammanin ma ƙila ma ba zai sake rayuwa ba ya taso.
Tasowa.
To koyaushe akwai abin da muke kira control room. Suna recording a kowace awa, suna recording speed na ruwa, cubic meter, ko kuma in ce gudun ruwa da kuma yawan cubic meter ɗin da yake kowace awa. So don haka ana regulating ko kuma in ce ana controlling ɗi ne daga nan wurin wannan control room ɗin nan. So idan aka ga zai yi yawa ya fashe dam a samu matsala, to za a rage. Idan kuma aka ga ruwan za su ƙare, Za a rage, za a kashe har ruwan su ɗan taruwa. Don haka shine ke da dalilin da ya sa mutane suke jin ana cewa a kashe ruwa, a kashe ruwa.
An kashe ruwa.
Yanzu shekaran jiya ina nan zaune a ofis, aka kira ni daga ƙauyenmu, aka ce ga ruwa nan, don Allah a kashe ruwa, don Allah a kashe ruwa, ga ruwa nan ya yi ambaliya, ana ƙoƙarin ya tadda garuruwa.
To. Eh. Mm. Mm. Yayi yawa. Mm.
Don haka sai da na kira su na ce su kashe ruwa domin ga yanayin da ake ciki. Saboda yanzu an samu ruwa sun zo da dama daga River Bunsuru, daga Niger, daga ina ga sunan, wasu kuma wasu suna shigowa cikin dam ɗin, wasu kuma wajen gefen dam ɗin.
Damuna. Suke.
To muna ƙoƙarin aƙalla mu kashe wayanda suke shigowa daga gefen dam, daga cikin dam, domin ya kasance abun ya rage, kada a zo a samu matsala ambaliyar ruwa, garuruwa su tashi.
Mai girma minista, ina so kai mana ƙarin bayani dangane da ambaliyar ruwa da ake samu.
To,
Kuma kuna da buƙatar ruwa. Akwai lokacin da za a zo ruwan ake nema, wato lokacin rani. Babu wani tanadi da ake na a samu wani guri da za a dinga adana ruwa, ko kuma shi ruwa ba a adana shi?
to, Malama Aisha, wannan tambayar da kika yi min kusan ta zo daidai da muradun mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, musamman abin da ya shafi waɗannan madatsun ruwa. Shigowar mu, kamar yadda na faɗa, muna da dam kusan 402 da takwas, sorry.
Da takwas. Mm.
Kuma yanzu wasu dam dam suna nan, mai girma shugaban ƙasa ya ba da dama a je a ƙara yin su. Suna a kan design da kuma wato zane da kuma tattara bayanai, wato feasibility study da kuma design. Waɗannan ba wato wannan ƙuduri ne na mai girma shugaban ƙasar Najeriya cewa waɗannan ruwan da ake samu ya kamata a rinƙa tattara su domin su amfani al'umma. Mu nan muke ta magana cewa muna da dam 408.
Takwas.
Akwai ƙasashe irin su America suna da dam ya fi 10,000. Ƙwarai kuwa, irin su China da sauransu. Don haka mu ba mu ko taka ko ina ba tukun compared to ko in aka la'akari da sauran ƙasashe.
Da sauran ƙasashen. Mm.
Amma Najeriya tana cikin ƙasashe waɗanda suke da yawan dam dam musamman a Afirka. Kuma shugaban ƙasa ya fahimci wannan alfanun shi, don haka ya ba da dama a ƙara wasu dam dam domin a samu inda duk ruwa ke taruwa a tare su domin amfanin al'umma, ba su zo kawai su yi ɓarna su wuce ba. Ruwan zuwan su alkhairi ne.
Mm.
Idan damana ta wuce aka ajiye su aka adana su, to za su yi amfani lokacin rani sai da mutane ke neman ruwa, kuma ruwa a jallo, domin yawan climate change ko kuma in ce gurɓatar yanayi da sauransu.
Sosai.
Don haka muna da tsare-tsare ƙwarai da gaske, kuma muna fata Allah Ubangiji ya cika mana wannan buri na mai girma shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, mu ga cewa wa'annan ƙudure-ƙudure da ya samu gaba an cin musu domin amfanin jama'ar Najeriya.
Mai girma minista, shirin ya fara gangarawa saboda duba ga lokaci.
To fa.
Bari mu kalli fannin tafkin Chadi. Tafkin Chadi ya daɗe yana ba da gudunmuwa ga mutane, musamman ma al'ummar ƙasar nan, ta wajen ainihin wato noman rani da kuma ainihin wato kifi, noman kifi ko samun kifi da ake yi, wanda an yi ittifaƙi yana ɗaya daga cikin wuraren da suke ba da mafi yawan kifin da ake amfani da shi a ƙasar nan. Sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba, duba ga yanayin tsaro da yake ainihin wato ta aukuwa musamman a wannan yanayi, ya gurgunta al'amuran da ya shafi noman ranin, kai har da ma ainihin wato shi kifi, kamun kifin da ake yi. Akwai wani ƙoƙari da hukumar ka ko kuma kuke yi ko gwamnati take yi don ganin cewa wannan wurin an farfaɗo da shi, don yanzu an a bisa ga abin da yake faruwa abin ya ɗan durƙushe saboda wannan matsalar? Me za ka ce?
To alhamdulillahi, wannan wuri da kake magana na san shi don na je lokacin da aka naɗa ni minista, na zagaya. Muna da wata hukuma da muke kira Chad Basin Authority wadda tana ƙarƙashin kulawa ta, kuma mun zagaya mun ga irin yanayi yadda muka tsinci kanmu, musamman abubuwan da suka faru lokacin Boko Haram. Sun je sun yi mana ɓarna A wannan lokaci a wannan wuri sosai, musamman a Marte, wanda sun ƙona mana motoci, sun ƙona mana gidaje sun kai 500 a wannan wurin. Suka kori mutane, aka zauna ba kowa, ba ko tsuntsu a gurin. Amma alhamdulillahi, wannan gwamnati mai ci yanzu ta tashi tsaye domin ganin cewa wannan wuri ya rayu. Kuma ina jinjinawa da godiya ga mai girma gwamnan jihar Borno, Professor Babagana Umara Zulum, wanda a ƙarƙashin jagorancin shi ya taimaka ƙwarai da gaske wurin ganin cewa an gina waɗannan gidaje 500 da aka ƙona. Kuma yana nan yana ƙoƙarin ganin cewa duk gudunmawa da ya kamata ya bayar na ganin cewa wannan tafkin Chadi ya dawo cikin hayyacinsa, to ya yi. Wannan abu ne wanda gwamnatin Najeriya ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu ta sa a gaba. Na farko dai a mai da ruwan da suka ɗauke a wannan wurin. Na biyu, a mai da ainihin kiwo, amin kiwon kifi, a bunƙasa shi, domin wannan tafki yana amfana ba 'yan Najeriya ba ko 'yan Borno kawai ba, a'a, kusan arewa ce maso yamma, domin akwai Chadi, akwai Cameroon da sauransu wayanda suke amfana daga wannan kiwon kifi da ake yi da kuma noma da ake yi na rani, wanda rayuwa ce ta al'umma ga baki ɗaya kacokam a wurin. Don haka wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu ta lashe takobin insha Allahu wannan wuri za a raya shi, a inganta shi domin amfanin al'umma.
To mu gode ƙwarai, mai girma minista. Mai girma minista, duba ga lokaci kamar yadda na faɗi ya ƙure. Wannan shiri kamar yadda ka ji ko kuma kake gani, ga masu kira nan suna ta kira, sai dai muna baku haƙuri, iyakacin abin da za mu iya ɗauka na kira kenan. Sai dai kuma ƙila wani makon idan mun samu wani maudu'in kuna iya bugowa. Mai girma minista, zan so duba ga shirin nan, shiri ne da al'umma da yawa suke kallon shi. Kuma kamar yadda suka faɗi, wasu daga wurare daga nisa ne. Samun su ganka ko kuma su ji bayanai kai tsaye irin wannan daga wurinka al'amari ne mai girma, ko kuma wanda ƙila ma wani ba zai iya yiwuwa ba. Ga ka ga al'umma. Zan so mai girma ka ɗan yi ma al'umma ainihin wato ɗan takaitaccen bayani da kuma albishir da kuma ba da haƙuri da kuma duba ga irin yadda za ku fuskanta kuma da abin da kuke ƙoƙarin fuskanta don ga su ga ka kai tsaye.
To, jama'a, muna ta godiya, muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki bisa ga wannan baiwa da ya mana ta wannan ƙasa Najeriya. Kuma muna godiya ga Allah da ya ba mu shugaba jagora Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a matsayin shugaban ƙasar Najeriya, wanda yake da ƙuduri na ganin cewa ya fitar da Najeriya daga hali na matsi na rayuwa da take ciki a halin yanzu. Babu ko shakka shugaba Bola Ahmed Tinubu shugaba ne wanda ya zo da niyyar ya ga cewa ya inganta rayuwar al'ummar Najeriya. Amma kash, ko da ya shigo a cikin wannan mulki ya tarar da matsaloli da dama iri-iri, kusan ba su misaltuwa, kama da rashin tsaro, harkar ilimi, talauci da dai sauran abubuwa. Sannan kuma abu ne wanda ba za a iya magance shi rana ɗaya ba a ce an magance shi, Allah kaɗai ke iya wannan. Don haka muna roƙon 'yan Najeriya, ko in ce ina roƙon 'yan Najeriya cewa su dubi irin ƙoƙari da faɗi tashi da sadaukar da kai da lokaci da mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ke yi domin ganin cewa mun fice daga cikin wannan matsala. Cikin ɗan lokaci kaɗan, idan muka dibi irin abubuwan da wannan gwamnati ta yi, abin ya fi a misalta, ya fi a ƙirga. Don haka ina jawo hankalinmu da cewa mu ci gaba da ba wannan gwamnati goyon baya, mu ci gaba da haƙuri. Duk wannan wahalar ta ɗan lokaci kaɗan ce, insha Allahu idan muka yi haƙuri aka ci gaba da gina ƙasa, Don Allah su waɗannan matsaloli za su zama labari, za su zama tarihi. Ba yadda za a yi mu ci gaba da zama a yanayin da muke ba tare da mun sadaukar da kai, mun ba da lokacinmu, mun ba da rayuwarmu, mun ba da duk abin da ya kamata mu bayar domin a ci gaba ba. Babu wanda za a yi mu hita cikin wannan ƙangi sai mun sadaukar da kai, mun ba da lokacinmu, mun ba shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu goyon baya, domin shi kaɗai ba zai iya yin wannan aiki ba. Don haka muna roƙon 'yan Najeriya da su ci gaba da ba wannan gwamnati goyon baya, su ci gaba da yi mana addu'a da fatan alheri.
To.
Ba mu da wata ƙasa wadda in ba Najeriya ba, sannan ba mu da wani wuri wanda muke alfahari da shi in ba Najeriya ba. Don haka muna nan tare da ku, mu mutu tare, mu tsira tare.
Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
Masu kallon mu, Bello Muhammad Goronyo kenan, wato ministan ƙasa a ma'aikatun ruwa da kuma tsafta ta muhalli, wanda muka kwashi kusan awa ɗaya ko biyu ma muna tattaunawa da shi a bisa abubuwan da yake faruwa, musamman ma ga ma'aikatansa da kuma ainihin wato ƙasar baki ɗaya. Ranka ya daɗe, muna jinjina da ta musamman ga kasancewarka a cikin wannan shirin. Kamar yadda wancan ya faɗi mai saƙon nan.
Ina godiya, ina ma da zan sake samun irin wannan dama domin in ci gaba da hulɗa da kuma bayani ga 'yan uwana 'yan Najeriya domin su san abin da wannan gwamnati take ci, mai ci yanzu take ciki a halin yanzu. Musamman duk wanda yake cikin wannan gwamnati ya san cewa wannan shugaba jigo jagora, wallahi abubuwan da yake yi mu kanmu da muke aiki tare da shi muna mamaki.
Mai girma, wannan shirin naku ne kuma sama na kuma al'umma ne. Don haka ƙofa a buɗe take duk sadda kake ka dinga yin kira don ganin sun kasance yi tambaya a cikin shirin.
Gaskiya ne.
Godiya ta musamman ga ku da kuka yi zaman dirshan don kallon shirin. A madadin abokin aiki ta,
Aisha Abubakar Muhammad.
a madadin kowa da kowa, Muhammad Sagir Alƙasim ke cewa sai wani mako.